أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أآذنا الله وأجارنا من النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحييكم بتهية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya na ranar Alhamis a wannan masallaci mai albarka, Masjid Abu Walid da ke sabuwar anguwan Dumi Esloda, domin ci gaba da karatu a littafi da muke gabatarwa mai taken Kitabu Akhlaqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, littafi da ke bayani akan ɗabi'un manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, wanda wannan shine insha Allah ta'ala a zama na uku insha Allah. Wannan shine darasi na uku da ikon Allah. Wannan shine darasi na uku insha Allah ta'ala, wanda muna karatu a cikin littafin. A wancan sati mun karanta ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zuwa inda muka tsaya akan idan ya tashi a waje yakan ce subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Insha Allah a yau in Allah yadda za mu tashi a shafi na 6, inda malam yake magana wa kanat ainahu kathiratad dumu'i. Littafi ne wallafan babban malami Ash-Sheikh Al-Allama Al-Alim Ar-Rabbani Abdullahi bin Fodi rahimahullah. Abdullah bin Fodi kanin Usman bin Fodiyo, Allah ya musu rahama. Saboda haka za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Malam yana yin bayani akan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akan in ya tashi, in ya zauna a waje ya tashi, yakan ce subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu Allah ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sai malam ya ɗaura da cewa ya ce wa kanat ainahu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idanunsa ya kasance kasiratad dumu'i, yana yawan zubar da hawaye a lokacin da abu ya kasance ya bashi tausayi, to manzo Allah kan zubar da hawaye, wanda wannan ya tabbata a hadisai ingantattu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ɗansa Ibrahim ya rasu, an je wajen bisina shi, an kai shi makabarta. Bayan an bisina shi sai gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zubar da hawaye.
Sahabbai suka ce masa wa anta ya Rasulullah, hadda kai ya manzon Allah, kai kake gaya mana cewa mu kai zuciya nesa mu dinga haƙuri eh kaza. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal ayna tadma'u wal qalbu yahzun. Yace lalle idanu yakan zubar da hawaye, zuciya takan girgiza, takan tabu. Sai ya ce wala naqulu illa ma yurdi rabbuna, ba za mu faɗi komi ba sai abin da Allah ya yarda da shi Ubangijinmu. Amma wa inna li firaqika ya Ibrahim lamahzunun, ce lalle ya Ibrahim rabuwanmu da kai akwai zafi, muna cikin bakin ciki. To ne tabbatar da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan zubar da hawaye. Saboda haka faɗin sa wa kanat ainahu kasiratad dumu'i, idanun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zubar da hawaye a lokacin da abu ya bashi tausayi. Wannan haka ne. Kada haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance layyinul qulub ko layyinul qalb, yana da taushin zuciya, yana da tausayi, yana da tausayi matuƙa sosai. Wannan kenan. Saboda haka sai ya ce wa dhahikuhu at-tabassum, dariyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi dariya, amma dariyarsa at-tabassum murmushi ne, murmushi yafi, baya zama ya ta kyalkyale da yawa da dariya kikikikikiki. A manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in abu ya burge shi ko aka yi abin dariya zai yi murmushi a wasu lokuta, amma yakan yi dariya har a ga fikansa, har a ga fikansa. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya daura fuska wa mutane ko da yaushe. Har yana faɗa yana cewa la tahqiranna minal ma'rufi shay'a, kai ka raina ya kamata duk karancinta. Sai ce walau an talqa akhaka biwajhin talaqin, yalla da ka haɗu da ɗan uwanka da sakakken fuska kar ka raina. Ka haɗu da ɗan uwanka da sakakken fuska, sake masa fuska. Baka da kuɗin da daka ba wa kowa, amma kana da mene? Kana da sakun fuska a mene? Ma kowane musulmi. Shi yasa wasu suka ce wai sakun fuska yafi shimfiɗan taburma. Yawa, ka haɗu da mutum cikin farin ciki, cikin sakun fuska, ana dariya, ana mutunci. To wannan ba abin da ya kai shi daɗi. Ko baka ba mu mutum komi ban ka tarere shi zai ji daɗi, kuma zai ga cewa ka mutunta shi. To wannan shine abin da ake mene? Abin da ake fata. Yawa, yana fata an fahimta ai. Sai ya ce wala ya aktharu nasi tabassuman, manzon Allah ya fi kowa yawan murmushi, yana murmushi da sakun fuska wa mutane, ba daura fuska da jiji da kai da girman kai ba. Shi yasa yi gargaɗi ya ce la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi zarratan min kibarin, duk wanda ya kasance akwai misalin ƙwayan zarra na girman kai a zuciyarsa ba zai shiga aljanna ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ishara, wani sahabi ya kasance mutum ne mai son sa kaya haka, kaya na alfarma da sauransu, sayi hula mai kyau, sayi riga mai kyau, ka dinka, amma banda alfahari. Sai ce to, ya ce to ya Rasulullah, ni fa mutum ne mai sa kaya mai kyau, takalmi mai kyau da sauransu, ya yi to. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa a'a, wannan baya cikin girman kai. Ai inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, Allah mai kyau ne yana son abu mai kyau. To shine malamai suke cewa ai daga nan aka samo sunan aljamil. Jamil suna ne ko sifa ne daga cikin sifofin wa Allah madaukakin sarki. Sai ya ce menene wato ainihin girman kai? Shine ya ce gamtun na batarul haqq wa gamtun nas, kaucewa gaskiya da nuna fifiko akan mutane, ka gwada kafi kowa, ka gwada kafi kowa, ba wanda ya isa da kai. To wannan shine girman kai. Ina fata an gane ai. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance mai saƙon fiska ne, ya kasance wato ainihin yafi kowa saƙon fuska. Daga cikin ɗabi'unsa na gaba, wala ya'kulu ta'ama alhar, manzo Allah baya cin abinci mai tsananin zafi. Kana ci kana haka da bakinka haka, manzo Allah baya haka.
Baya cin abinci mai mene? Mai zafi. Wanda yana ce hankalinsa ba kwance yake ba. A'a, idan abinci na da zafi yakan bari yayi sanyi tukunna. Ka sa akwai mutumin da shi in yana cin abinci yadda ka san ana wawa yawa, shine tura a tura a tura a tura a tura a tura a tura, kuma ga zafi, ana ce wani mahi an hura. Ka ɗauko abu, yana ɗauko abu direct daga wuta zuwa bakinsa. Ko ya ci abin amma dai ƙoƙona masa mene? Baki. To ba cikin ɗabi'un manzon Allah haka. So mu koya daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da abun suya ne irin su awara, irin su dankali haka da sauransu, kamar yayi sanyi da bakinka zai iya ɗauka sai ka ci. An gane wannan? Saboda haka wala ya'kulu ta'am al-har, manzo Allah baya cin abinci mai tsananin zafi, yakan bari yayi sanyi dan daidai ya huce sai ya ci. An gane wannan? Wala yaqulu innahu ghayra zi barakatin. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya taba cewa wannan abinci bayi da albarka ko kuma wannan kazan bayi da kyau. Manzo Allah baya haka. Ina fata an gane. In kawai inishtahahu akalahu, abin ya masa daɗi kawai sai ya ci, baya aibanta abinci. Shi yasa hadisi ya zo a Muslim yake cewa ma'aba rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta'aman qattu. Yace manzo Allah bai taba aibanta wani abinci ba. Inishtahahu akalahu, in ya so ne abincin sai ya ci, wa in karihahu tarakahu, idan ya kyamaci abincin sai ya bashi. Ina fata an gane. Saboda haka manzo Allah illa son abu zai ci, in bai so kuma kawai zai yi shiru. Ina fata an gane ai. To da shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To dan Allah wannan kaga Usman, kaga Abdullahi bin Fodi yadda yake ta kawo dabi'u manzon Allah. Duk wani dabi'a da daka karanta a nan wajen daka samu nassi. Shine sai muka ce wa ƴan dariƙa dillalan sharri, ku daina ƙarya wa annabi, ku je ku nemi littattafai ku karanta. Lokacin da malamanmu suka dukufar da mu, suke ta karantar da mu, su koya mana haɗa baki, su koya mana karatu, su koya mana addini, su koya mana dogaro da kanmu, su hana mu raraka da ci da addini. A lokacin ko kuna nan kuna ta yawace yawacen ku, sai mene? Sai aka koya muku waƙa da kaɗe kaɗe da rere da sunan wai mene, wai baitin manzo. Yawa. To sai aka wai gari maimakon ku zamo masu ilimi sai kuka koma mawaka. Shi kuma mai waƙa yana iya kara addini ne? To ana aka samu matsala malam. Malaman su ba su zauna ne suka koya musu addini ba, sai suka bar su da waƙa a hannunsu. To kaga ana aka samu damuwa. Allah ya sawake. Saboda haka littafi ake ɗaukowa a san wane ne annabi. An gane wannan? Allah ya samu gane. Yace wa yaqulu innahu ghayra zi barakatin, manzo Allah baya faɗan wani abu na abinci bayi da albarka. Wa yaqulu innahu ghayra zi barakatin, kuma sannan yakan ce babu albarka a lokacin da mutum ya kasance ya zo zai ci abinci ya akulu mimma yalihi, idan mutum baya cin abin da ke gabansa. In ka tashi da ka ci abinci ka ci gabanka. Ai manzo Allah yayi nasiha ma wani yaro da suka zo suna cin abinci tare. Yace ya gulam sammillah, ce ya kai yaro in da ka ci abinci ka ce bismillah. Ce bismillah. Lokacin da ka ci abinci da ka ce bismillah, ba ya ka ce Bismillahir rahmanir rahim ba, ya ka ce bismillah, ai da sunan Allah zan fara cin abinci na. In baka fara da shi bai ka je tsakiya ka ce bismillahi fi awwalihi wa akhirihi. Sai sammillah, ya yaro ka ce bismillah, wa kul bi yaminik, ka ci da hannunka da dama. Cin abinci da dama ake yi, ko shayi kake sha, kada ka ɗauko shayin da hannun dama sannan ka ci biredin da hannun hagu, kana cin abinci da hagu ne. Ba ɗabi'an manzon Allah ba ne wannan. Kada da ka ci abinci a kawo maka ga wuƙa ga cokali yadda ake a Turai, sai ka yanka da cokalin, ka yanka kai da mene da wukan da dama, sai ka danna da cokali ka sa a bakinka da hagu. Wannan cin abinci da hagu ne. Saboda haka abin da zaka yi shine in an kawo maka abincin da ake yanka, in ka yanka ka yanka, sai ka ajiye wukan, sai ka ɗauko da daman, sai ka dangwala, sai ka sa a bakinka. Haka ake yi. In biredi ne da shayi, kada ka dinga ci da hagu. Biredin yana hannunka na hagu, kofin shayin na dama. Cin abinci da hagu ne wannan.
Sai ka ajiye biredin, an fahimta? Sai ka yage shi da damanka, sai ka sa a baki, sai ka ɗauko kofin shayi ka sha. Shine koyarwan Annabi Muhammad. Ya gulam sammillah wa kul bi yaminik. Ya kai yaro, ce bismillah, ci da hannunka na dama. Wa kul mimma yalika, ci gabanka. Kuna cin abinci da yaronka, ka sabar masa ya dinga cin gabansa. Kada ya ga dan tsokan nama a gabanka ya tsallaka can gaba. Ya ci gabansa. Ina fata an gane. Manzo Allah yana yin umarni ya ce a ci, mutum ya ci abinci kuma kar ka ci tsakiyan abinci saboda bar albarkan a cikin sa yake. Idan ka ci abinci in ba ka koshi ba, ka daina barin dan tsugul wanda za a je a zubar. Wai wasu mutane suna zaton wannan ma ado ne. Sai a ci abinci sai a bar dan kadan a cikin me? A cikin kwano, sai a je a zubar da shi. Saboda baka sa ina albarkan yake ba. Albarkan abincin baka san ta ina zai fito ba. Ina fata an gane ai. Saboda haka wannan fa dukkanin su karantarwar Annabi Muhammad ne. Wai shin malaman dariƙa sun koya wa ɗalibansu wannan? Eh? Sai ƙarya da jahilci, sai zanga-zanga. To kaga wannan shine babban wato ainihin bata kenan. Yawa. Shi yasa a lokacin da jahilai da su fito su ce da su yi zanga-zanga akan abin da malami yake faɗa wanda ba su san kansa ba, kuma ita gwamnati ta ce za ta ɗauki mataki akan wannan. Wallahi wannan gwamnatin ta san lokacin rushewanta ya zo. Ba abin da ya haɗa gwamnati da hidiman addini. Abin da ya haɗa ta da hidiman addini, gwamnatin Najeriya da akan maganar constitution. Gwamnatin Najeriya ba abin da ya haɗa ta da hidiman addini dan ita ba musulman gwamnati bace. Abin da ya haɗa ta da hidiman addini kawai shine tsakaninta da malamai, idan wani rigima zai tashi ta sa baki ayi mene, ayi wa tokar hanci. Amma gwamnatin Najeriya ba ta da hurumi na dakatar da wani malami dan ita ba da gwamnatin musulunci ba ne. Da kuma wannan wagegen ƙofa ne wanda zai haifar da barna da fitina. Duk lokacin da wasu jahilai da su ga cewa an bata musu rai, saboda haka bari su yi petition akan wani malami a je a dakatar da shi. To ku waye dakatar da ku, ku gwamnatocin? Ku da kuke tsayewa takara, waye dakatar da ku? Kazalika yanzu duk barnan da ake a jihar Kano, ka duba kiraye-kiraye da muka yi ta yi a baya, malaman addini suka yi ta yi. Yan fim, irin fina-finan da suke ya yaɗa barna, ya yaɗa jagaliyanci a cikin jihar Kano. Ka duba fim ɗin a duniya da ake yi, sun dakatar? Wai gwamnatin jihar Kano ta dakatar da fim ɗin a duniya da ake yi? Bata san cewa fim ɗin a duniya ya ƙara population ɗin 'yan shaye-shaye a jihar Kano ba? Ya ƙara population ɗin barayi a jihar Kano ba? Ya ƙara population na karuwanci da rashin mutunci a jihar Kano ba? An dakatar da fim ɗin? 'Yan daba, 'yan ƙwacen waya sun ƙaru ƙarƙashin wayannan fina-finai na ta'addanci da ake yi. Fim ɗin a duniya, fim ɗin sanda, fim ɗin wane ne, fim ɗin waye, ga sunan fim suna nan ratata na rashin mutunci. Fassara fim na ta'addanci na Indiya zuwa Hausa da ake yi ya ƙara population ɗin ɓarna da rashin mutunci. Kun dakatar? Akan malaman ba su yi magana ba. Ba a samu wani izin ba asa ashkaha cikin yan fim ba, rashin wani mara mutunci da ya fito yake cewa maimakon kuɗin da ake bayarwa a gina masallaci a koma ana bayarwa yan fim ba suna yi ba. Kun dakatar da shi? Kun yi inviting ɗinsa? Kun dakatar da shi daga fim ɗin? An ce yan fim ɗin su dakata tukunna akan wani abu. Sai malamin addini? Ba ku da hurumi akan wannan. Saboda ba na ganin hanya ce ta maslaha da ya kamata gwamnati ta kutsa kanta kan abin da bai shafe ta ba. Eh, hakki ne na malami idan fitina za ta tashi a cikin gari, malami a zaunar da shi akan abin da ya faɗa yi bayani, amma baya cikin hakkin ku ce za ku dakatar da shi. A dalilin me? Saboda an tauye masa hakkinsa. Kuma ba diktatoriyanci muke yi ba, democracy kuka ce kuke yi, da kafurci ce ita. Amma democracy da kuke bai ba ku dama da ka dakatar da wani malami ba, ka bar shi ya karantarwansa. Duk irin adawar da kuke samu akan siyasa, ‘yan kaza, ‘yan Kwankwasiya su fito, ‘yan Gandujiya su ci mutuncinsu, ‘yan Kwankwasiya su ma su rama, ‘yan kaza su rama. Wa ya dakatar da ku akan wannan? Saboda mene? Wato ainihin right to speech da kuke da shi. Saboda haka ba daidai ba ne kuma Gwamnatoci na jihohi, gwamnoni na Najeriya su shafa wa kansu ruwan sanyi akan maganar dakatar da wani malami, ko wani magana cewa a'a za a samu wani malami ka'ida akan mene, akan huɗu ba, ko za a sa masa wata ka'ida akan wani karatu da sauransu. Wannan ba hurumin ku ba ne. Kowa ya je yayi subject din gaban sa. Idan ba haka ba kuma to wallahi tallahi Allah madaukakin sarki wallahi zai kawo ƙarshen ku. Dan wannan fada da Allah ne. Wallahi fada da Allah ne wannan. Fa azalu bi harbin min Allah wa rasuli. Wallahi kusan kun yi shelan fada da Allah. Matukar zaka zo ka ce kai baka da alaka da addini, kai baka yi haddan Qur'ani ba, baka yi haddan hadisi ba, baka san komi ba, baka da ilimin maqasid shari'a, baka da ahwali shakhsiyya, baka da komi na abin da ya shafi addini. Malami ya je yi digiri, yayi masters, yayi PhD akan hidiman addini, ko ya je yi karatunsa na zaure gaban manya-manyan malamai su ilmantar da shi. Abin da yake zane sama da shekara 1400, ka ce wai yanzu dan ka samu gwamnati da ka zo ka sanya ka'ida ga yadda da karanta shi, to ka jira ƙarshen ka. Wallahi ƙarshen ka ya zo. Wallahi ƙarshen ka ya zo. Wallahi ya kamata ku sani duk wanda ya shishigi wa addini to wallahi zai yi ritaya wa kansa wallahi tallahi a siyasar Najeriya. Fas'al bihi khabira, ku tambayi wayanda suka gabata ku ji. Akwai gwamna da aka taba yi daga cikin gwamnoni na wani gari daga cikin garuruwa a nan da ya fada da malamai, yau ina labarinsa? Wallahi an masa ritaya a mene, a gwamnati. Ba shi ba labarinsa. Yana ɗaya daga cikin gwamnonin da suka fi kowa kuɗi da a Najeriya. Yau ina yake? Sakamakon fada da addini ina labarinsa? Ina labarinsa lokacin da ya tuso masu addini a gaba? Ina labarinsa yau? An masa ritaya. To wallahi kai ma idan baka shafa wa kanka ruwan sanyi ba, wallahi akan addini, akan addini, Allah ba za ka kai labari ba. Kuma gwamnatocin ƙasar nan wasu daga cikinsu suna ƙoƙarin su haifar da rigima ta aƙida a tsakanin wato ainihin al'umma. Faɗan aƙida yafi kowane faɗa muni da kake kallo. So saboda haka kar ku zamo titi da ɗani da za a taka ku haifar da damuwa a cikin al'umma. Kowane gwamna ya tsaya aikinsa shine kawo zaman lafiya wa jihar sai ya kawo mata ci gaba. Amma hidiman addini kamar masu addini su yi, ƴan jagaliya, ƴan iska, duk wanda ya fito maka da zanga-zanga ka sa naɗe shi. Shi ba malami ba ne, ina ruwansa da hidiman addini? Duk wanda ya fito a kama shi, duk ka je ka tara su a prison. Shine saboda addinin musulunci bai da zanga-zanga ba. Saka ba maganar zanga-zanga a addinin musulunci. To amma an fito da wannan yanzu kowane ɗan iska nan gaba idan malami ya zo yayi magana akan karuwai, su ma sai su je su fito da kwali kenan. Su ce su ma a kama shi a dakatar da shi, kada ya ƙara magana akan su. In malami ya zo yayi magana akan ƴan shaye-shaye, su ma sai ƙungiyar su ta fito ko ƙungiyar ƴan wiwi, kada ƙara magana akan su, su ma sai ku sa musu doka ko. Idan malami ya fito ya magana akan mazinata, su ma sai su rubuta takarda, su ma su fito zanga-zanga kan hanya. In malami yayi magana akan ƴan luwaɗi, nan ma an yi magana akan ƴan ƙwallo su nemi sana'an yi, su ma suna iya fitowa su zo su yi zanga-zanga, suna da mene, suna da ƙungiyar su. Kowane ɗan iska kenan yana da daman ya fito ya zanga-zanga don a dakatar da wani malami akan karantarwa. Malamai ba su yi magana ba kenan. To wallahi ƙarshen ku ya zo. Kusan wallahi abin da ya halakar da mutanen Banu Isra'ila, kanu la yatanahuna an munkarin fa'aluhu. Idan ba sa hani da mummuna, aikatawa suke yi, kuma wanda ya zo zai hana suna mene, suna kawo ƙarshen sa. Annabawa nawa aka tura musu suka kashe, ya ƙarshen su ya kasance? To wannan wallahi kashe musulunci ne bi tariqin ghair mubashir. Yawa ta murɗaɗɗiyan hanya ake so a kashe musulunci. Saboda haka muna Allah wadai da maganar dakatar da wani malami akan wani karatu. Dakatar da Sheikh Lawan Triumph da aka yi ba daidai ba ne. Yawa Malam Lawan Triumph a bashi yayi karatunsa. Yawa a je a yi hukuncin da za a yi, amma ba daidai ba ne a ce da dakatar da wani malami. Yawa wannan ba daidai ba ne. Kuma wannan sake wata saburin samfuri ne wa wasu gurɓatattun gwamnoni wanda za su iya zuwa su mene, su ce za su kawo irin wannan abun. Yawa kuma wallahi ya kamata ku sani malaman addini, munafurci idan ba ku yi hattara ba wallahi shi zai cinye ku. Wallahi munafurci da annabimanci wallahi shi zai cinye ku. Yawa duk wani abin da kuka sani a matsayin ku na wakilan addinin musulunci, duk wani suka da zai iya taba addinin musulunci ya kamata ku taka masa burki. Wannan kakkaɓe hannun 'yan siyasa akan lamarin addinin ku, ko kuna shiga musu ne?
Su zo su yi amfani da ku, su nemi ƙuri'a, su yi amfani da ku, su tara mutane, kuma su hau. Yadda mutuncinsu yake ya zuba, su ma su yi ƙoƙarin su zubar da mutuncinku. Yadda ba su da aminci, su yi ƙoƙari su watsar da amincinku. Duk wannan karatun ba zai zama muku izina ba. Ku shafa kanku ruwan sanyi, sai munafurci, sai cin kafa, sai annabimanci, sai ganin aibin juna. Ina za a kai wannan rayuwar? Su fa 'yan siyasa duk yanda aka je aka dawo da aka samu shabaka su ɗaya ne. Duk inda aka je aka dawo da aka samu shabaka su ɗaya ce. Network ɗaya tana haɗa su. Yawa. To amma malaman addinin musulunci ina munafurci, kowa baya buƙatar mene? Kowa baya buƙatar ɗan uwansa, kowa baya buƙatar ya ji ɗan uwansa, sai dai kawai bubunar hasada da wutar bala'i da take tashi a cikin zukatansu. To sai ai ƙoƙarin a dakushawa da ƙarƙashin dakushawa da kai ma naka dakushe kanka. Allah ya sawake. So saboda haka ya kamata gwamnatin jihar Kano ta duba wannan al'amari. Allah madaukakin sarki ya ba su ikon dubawa, kuma Allah ya tsare mu daga sharrin masharanta. Allah ya samu wanye lafiya. Saboda haka ya ci gaba da cewa ahabba ilaihi min at-ta'ami al-laham. Daga cikin abin da manzon Allah ya fi so na abinci shine nama. Manzon Allah yana son nama. Wa yuhibbul qar'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana son alqar'a, ita ce kabewa. Akwai kabewa irin mai dan faɗi haka ɗin nan, mai faɗi. To shi manzo Allah sallallahu alaihi yana son sa. Yakan sa a masa watansa ko kuma ya ɗauka yana ɗauka yana ci a wani lokaci. To kaga mutane mu a yanzu iyayenmu suna amfani da kabewa sosai, saboda kabewa a jikinta akwai mami, akwai fa'idodi da amfani da magunguna iri-iri. Kabewa dai tana maganin kansan ciki, tana maganin kansa matuƙa sosai. To yau da muka sallame ta, fashion ne ma a ce a gidanka ba a shan kabewa ko? Fashion ne yayi. Haka ne ko ba haka ba ne? Yawa. To gashi nan mutum nawa za a je asibiti a samu mutum na da kansan ciki? Iyayenmu da yawa a da saboda abincin da suke ci da sauransu ma babu ma ke mukalma da yawa kamar yadda muke ci yanzu da acid na magi kom na wane ne wane ne. Kuma ba sa cin kajin agric sai dai kazan gida. Duk da irin wannan amma suna yawan amfani da garahunu. Saboda garahunu yana wanke me, yana gyara cholesterol na jikin mutum, yakan gyara abin nan suga na jikinka, yakan saita shi. Garahunu ai shine insulin ai. To amma yau mu muna sha, wai mun ɗauka fashion ne ma ka ajiye shi a gefe. To irin wayannan abubuwan suna nan abubuwa na ɗabi'a, a ashab at-tabi'iyya wayanda ake amfani da su wanda sukan ba ma mutum mene lafiya a jikinsa. Amma mu yau mun ɗauka wannan wai gidadanci ne. To ga mu nan a tsaye ana yawo ba, he ka tara mutum nawa, sai ka tara mutum 50 yanzu baka samu mutum lafiyayye mutum ɗaya ba. Duk wanda ka samu da ka samu da abin da yake damunsa. In baka da ulcer kana da typhoid, in typhoid bata sa ka a gaba ba to akwai malaria, in malaria bata tuso ka ba to da ka samu mene, akwai kidney, in babu kidney akwai hanta, in ba hanta akwai kaza. Aikin da yake nan. Kuma Allah ya jarabce mu da lokacin da muka zo wanda likitoci suka mai da harkar lafiya a matsayin kasuwanci. To matuƙar al'umma aka mai da harkar lafiyarsu kasuwanci ne, to mun shiga uku, ba za ku taɓa warkewa ba. Ba za ku warke ba, dan za a iya yin maganin da ba zai warkar da kai ba ne, ko in ya warkar da kai to zai baka side effect a wani gefe. Sai ya zama kai da asibiti kun kulla kullum kana cikin magani, saboda su kasuwancin su ne suke dubawa ya za a yi su samu. Allah ya sawake. To wannan shine. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa yuhibbul qar'a, yana son mene? Yana son wato ainihin kabewa. Wa yaghdabu li rabbih, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi fushi ne domin Ubangiji. Yana yin fushi ne saboda Allah. In ka ga ran manzon Allah ya ɓaci to an menene? An saba wa Allah ne. Ya cika yin fushi akan kansa ba, a'a. Wala yaghdab li nafsihi, baya yin fushi saboda kansa.
Wa ya'kulu ma hadara, manzo Allah in aka kawo abinci yana nan aka masa bismillah yana da sha'awa dai ci. Ina fata an gane, yakan ci abincin mutane. Idan mutum ya kawo abinci ko ya je gidanka ka kawo masa abinci zai ci. Wala yatawarra an mat'amin halalin, manzo Allah ai wala yatajannab, manzo Allah baya nisantan abincin halal. In dai abincin na halal ne kuma ya san sana'anka ta halal ne to zai ci. Ina fata an gane, baya korewa. Ya akulu dajaj, manzo Allah sallama yana cin kaji, yakan ci kaji da zabi. Wa tayr, da tsuntsaye, yakan ci naman tsuntsu. Alladhi yusadu, wanda aka farauto. Wa yuhibbu duba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana son adduba. Adduba shine kabewa ne, amma a kabewan akwai wanda zaka ga yayi tsayi haka har ya wani ya lankwashe kamar ludayi. Kun gane shi, zaka gan shi haka. To irin wannan shine adduba. Kuma wani idan ka buɗe cikin sa zaka gan shi kamar kukumba yake. To irin wannan shine ake ce masa adduba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cin irin wannan. Ina fata an gane. Wala ya'kulu thuma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya cin tafannuwa, saboda ko da yaushe yana mu'amala da mutane. To manzo Allah baya cin tafannuwa. Wal basal, kuma baya cin albasa haka kawai, saboda su Larabawa al'adansu su sukan yayyanka shi saka akan abinci. To shi manzon Allah baya ci haka, amma idan an dafa cikin abinci fa, to wannan kuma wani abu ne na daban. Shine wal basal da albasa. Wal kurras, al kurras shine ganyen albasa. Duka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya ci, baya yayyankawa ya ci shi haka. An gane? Yawa, amma fa ba an ce cin sa haramun ba ne. A ka ci abin kan kana so, amma dai ya faɗa man akala min hadhihi shajara fala yaqrubanna musallana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ci daga cikin wannan itaciya kada ya kusanci masallacin mu. Haka ne? Idan ka ci albasa ko ka ci tafannuwa to kada ka zo masallaci kai sallah a gida. An ka zo masallaci kuma to kai a waje, saboda kar ka cutar da mutane. An gane wannan? Wannan kenan. Wama zamma ta'aman qattu, manzo Allah sallallahu alaihi bai taba zargin wani abinci ba, ya ce kai wannan shegen kaza din. Aza akwai mutanen da an kawo masa abincin da bai masa ba zai ce kai wannan shegen kaza din me za a yi da shi? Wannan manzo Allah baya zakin abinci. In ya masa zai ce, in bai masa ba kawai zai ce ku ci, shikenan. Dan Allah an karantar da mutane wayannan abubuwan? Eh malam. To ba mu gama karanta wanda manzon Allah yake yi ba, kun je kuna kwaso ƙarya kuna ajewa. Dole mu yi fada da ku. Ba a fa karantar da mutane na gaskiya ba. Na gaskiyan fa akwai littafi 1000 na mu'jizan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu'jiza 1000 na Annabi Muhammad. A ciki ba dan dariƙan da daka sa masa bindiga ka ce masa ya kaya maka mu'jiza guda 100. Cikin wa'annan ƴan zanga-zanga, ƴan jagaliya, ƴan iskan kan hanyar, ka ce masa gaya mun mu'jizan Annabi Muhammad guda 100. Kai guda 15 ya faɗa. Zai kawo? Ka sa masa naira 50,000 ka ce masa kawo mu'ujizan annabi guda 15. Yana ji yana gani haka zai haƙura. To baka san annabi ba kake hauka? Shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama karantar littafinsa ake yi. Shine hadisan da ya faɗa. Yawa. Ɗaukan alƙur'ani ake yi. An tambayi Nana Aisha aka ce mata menene ɗabi'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tace kana khuluquhu alquran. Tace ɗabi'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance alqur'ani ne. To ka ɗauki alqur'ani ka san waye Annabi Muhammad, amma baka iya karanta ko daga alamtara zuwa nasi. Ka je ka ɗauko takardar me na zanga zanga saboda ɗan iskan gari ne kai. Ko daga alamtara zuwa nasi baka iya ba. An ce maka kawo mu'jizan Annabi Muhammad guda nawa? Guda 4 ko guda 5 ba za ka iya kawowa ba. To akwai aiki. Allah ya sawake. Saboda haka manzo Allah baya zargin abinci. Wa kanat lahu qas'atun liduyuf, manzo Allah ya kasance yana da akwashi ko yana da tire wanda ya tanadi wannan babban tire din na baki ne. Babban tire ne wanda in baki ne suka zo ake zuba abinci a ciki. A baje a ci, dai yana cin abinci tare da mutane ne. Idan mene in baki sun zo. Yawa. An gane wannan? So shi yasa ɗabi'a mai kyau shine idan kai bako ku ci abinci tare da shi. Ku zauna ku ci tare.
Wannan ɗabi'ar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Yawa, ba ka zo ka dasa masa kuma ka juya baya ba. An gane? Yawa, sai dai kana da wani uzuri, wannan kuma na daban. Yahmiluha arba'u rijalin, wannan kwanon san, wannan tire ɗin san, mutum huɗu suna iya ɗaukan sa. Mutum huɗu suna iya ɗaukan sa, babban kwano ne sosai. Wa kanat lahu mir'atun, ya ce manzon sallama ya kasance yana da madubi. Wa mishdun, manzon Allah yana da me? Yana da kum da yake tace kansa. An gane? Shi yasa ai Nana Aisha take ba da labari, tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhu tayammun, tace dama yana burge manzon Allah, duk abin da dai da dama yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fi tana'ulihi, tace wajen sa takalminsa, wa tarajjulihi, da wajen tace kayinsa. In manzon Allah ya fara tace kayi ma, ya tace ɓangaren dama yake kadawa ta hagu. Yan dariƙa, ku je ku san waye annabinku, ku daina hayaniya da hauka da bankaura, ku je ku karanci annabinku a cikin littafi, a koya muku shi, ku san waye shi, amma ba hauka da hayaniya ba. Allah ya sawake. Tace kai wa fi wa tatahhurihi, da wajen tsarkin sa, ya manzo Allah ya tashi wankan tsarki sai ya wanke ɓangaren dama yake wanke na hagu. Sai tace kai wa fi sha'anihi kullihi, duk abin da manzon Allah zai yi sai ya fara da ɓangaren dama yake mene? Yake yin hagu. An ji wannan? To wannan shine Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa mishdun, manzon Allah yana da kum na tace kai. Wa miqradun, manzon Allah sallama yana da wato ainihin almakashi na me? Na gyaran gashi. Miqrad ɗin nan kaman almakashi ne, ana gyara gashi da shi kuma ana yanke facce da shi. Ina fata an gane. To shine miqrad. Manzo Allah yana da abin da yake gyaran gashinsa da shi da kuma gyaran mai facce. Sai ce wasiwakun, manzo Allah yana da aswaki, yana da aswaki na gugan bakinsa. Na faɗa laula ana shuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salatin aw riwaya inda kulli wudu'in. Yace ba din kar mu tsananta wa al'umma ta ba da na musu umarni su dinga yin aswaki a kowane sallan su ko a kowane alolan su. Daga cikin ɗabi'un manzon Allah, wala yatanaffasu fil ina'i, idan zai sha ruwa baya yin numfashi a cikin ruwan. In zai sha ruwa baya numfashi a cikin ruwan. In shariba, idan ya sha ruwan ko in ya tashi sha baya numfashi a cikin ruwan. Wannan yana cikin ɗabi'un Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka ƙara mana son annabinka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan shine manzon Allah, shine sayyidina Rasulullah, shine sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa kana iza atamma arkha imamatahu, manzo Allah ya kasance idan ya tashi daura rawani, yakan daura rawanin, yakan jawo, yakan daura rawanin nan ya mata dauri mai kyau, sai ya imamata idan ya daura ta sai ya sanya ta baina katafaihi, akan mene? Akan kafadunsa. In ya daura rawanin saura abin da ya rage sai ya daura akan mene? Akan kafadunsa. An gane? Kuma yakan yi dauri mai kyau. Wa kana kummuhu ila ruskhi, hannun rigan manzon Allah sallallahu alaihi ya kasance zuwa nan yake tsayuwa, baya yin hannun riga rufe masa hannu. Ina fata an gane. Akwai mutumin da zaka ga duk rigan da ya saka sai hannun rigan ya mene? Ya rufe hannunsa. Wannan ya saba wa sunna. Manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance hannun rigansa baya wuce ne ar-rusu. Me ar-rusugi? Ar-rusugi shine iya nan, nan wajen shine ar-rusugi, daidai nan wajen. To hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hannun rigansa baya wuce nan. So kar ka dinga yin hannun riga ya rufe ma hannun riga ga hannu gaba ɗaya. An gane wannan? Wannan kenan. Shi yasa kaga ko da a sallah idan ka zo kana sallah ba shi halatta ka zo da babban riga sai ka sa hannun riganka ta cikin hannunka ta cikin babban riganka kai haka. In kai haka ya saba wa sunnan Annabi Muhammad. Kada ka zo sallah ka nada hannun riganka haka kai haka, bai halatta ba. Idan ka zo sallah za ka shiga sallah ka mene? Ka sake hannun riganka. Manzo Allah ya hana sallah da hannun riga ɗaya a naɗe. An gane? Amma hannun riganka guntu ne duka shikenan. Amma ka naɗa ɗaya ka bar ɗaya bai halatta ba. Idan da face mask a fuskanka, ka sa face mask, ka rufe hanci, ka rufe kayinka, idan ka zo ka rufe mene?
Fuskanka da bakinka da hancinka ka zo sallah ka cire shi. Ba a yin sallah da face mask. Namiji baya sallah da face mask, sai dai mace. Mata ne suke yin sallah da face mask ko da mene? Ko da niqab. An gane? Idan ka zo sallah Allah ya maka yalwan gashi, ka daura kayinka, ka sunce kayin. Ba a yin sallah da daurarren gashi kana namiji. Ina fata an fahimta. Yawa, sai ka warware gashin kanka in za ka yi sallah. Mata fa su ya halatta musu, amma namiji fa baya sallah da daurarren gashi. Wayannan dukkanin abubuwa ne da ya kamata mu san su a babin mene? A babin addini da babin aqida. Kaga karantarwa muke bukatan a yi mana, ba wai a bar mu kawai da yawon zanga-zanga da jagaliyanci da iskanci akan hanya ba. Muna buƙata ne mu san addinin mu a littafi, amma mu san addinin mu a ilmance. Addinin mu addinin ilimi ne. Iqra aka fara mana wahayi da shi. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Allah ya sa mu gani. Saboda haka yan dariƙa na tahaddakum, ku je ku yi karatu, ku je ku yi karatu tukunna, kar ku zo kuna mana tsamin baki. Karatu da ku je ku yi. Yawa, ku san waye Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya sa mu dace. Wa tulu ridaihi sittatu azru'in. Tsawon rigan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zira'i 6 ne. Kowane mutum idan da daka irga shi zaka samu shi ɗani 8 ne. To shi yasa riga manzon Allah yakan yi shi zira'i nawa? Zira'i 6 ne. Ko manzon Allah baya yin riga tana jan ƙasa. Sitiransa ba ta wuce mene? Kwabrinsa. An gane? Sitiransa ba ta wuce kwabrinsa. Shi yasa ya ce sitrul mu'mini nisfu saq. Yace sitiran mu'mini rabin kwabri. Sitiran musulmi fa baya wuce idon sawu. Duk wani musulmi kaji, duk wani musulmi idan ya tashi ɗinka riga da wando, kada ya ɗinka wandonsa da rigansa ya wuce mene? Idon sawunsa. In kai musulmi ne. Saboda riga da wandon musulmi baya wuce mene? Idon sawu. Riga da wandon mumini rabin kwabrinsa ne. An gane wannan? Shi yasa manzo Allah ya gargaɗi, dangala wando ba al'adar Larabawa ba ne, dangala wando ya jama'a sunna ne al'umman musulmi. Dangala wando ba al'adar Larabawa ba ne, dangala wando umurnin annabi ne. Ma asfala min al-ka'bayn min al-izari fa fi an-nar. Manzo Allah ya ce duk abin da ya kasa da idan sawu na wandon mutun yana wuta, ba wandon za a sa wuta ba, kai da a sa. Allah ya kiyaye. Dubi asar a cikin Bukhari daga Salih bin Abdullah ya ce bainama kana rajulun yajru izarahu, wani mutum ne aka samu yana jan wandonsa a ƙasa. Khuyala, bisa girman kai. Iz khasafa bihi al-ard. Allah madaukakin sarki sai kisfe ƙasa da shi saboda girman kai, saboda taka wando fa. Yana taka wandonsa bisa girman kai, aka kisfe ƙasa da shi. Manzo Allah ya ce fa huwa yatajaljalu bihi ila al-ard ila yawmil qiyama, yana tafiya a cikin ƙasa har zuwa ranar tashin alkiyama, tun daga wancan lokacin har zuwa yanzu. Allah zai kisfe ƙasa da mutum saboda na taka wando. Mala, ana ma nasiha ka daina taka wandonka, kana girman kai wa mutane. Ka daina taka wandonka, ka tashi dinki, ka dinka yi dinkinka kar ya wuce idon sawunka. Ya jama'a, ku koma zuwa ga sunnan Annabi Muhammad. Na kasa gane menene hikima cikin taka wando ne fa ni. Ban san amfanin sa ba. Kazanta ne malam. Amma mutum wai yana kunyan a ce masa shi Ustaz ne. A daidai lokacin da zai fito daga gidansu daga jeren wando zai je filin ƙwallo, baya kunyan tsaraicinsa a buɗe yake. Amma kuma idan mene, idan ya tashi dinki wai ba zai dangala wandonsa ya kasance baya takawa ba. Wallahi matasa ku ji tsoron Allah, ku daina taka wandonku. Ku daina taka wando, ku daina taka wando. Taka wando ba addini ba ne. Taka wando kazanta ne. Taka wando kaskanci ne. Taka wando sabawa umarnin annabi ne. Ku daina taka wandonku. Saboda haka ya ustazai duk ku dangala wandonku. Yawa, ku daina taka wando. Sitiran mumini rabin kwabrinsa, sitiran musulmi kuma baya wuce idan sawu. Ƙasa da haka kuma fa ka tambayi kanka, kai musulmi ne? Kai musulmi ne? In kai musulmi ne, me yasa kake taka wandonka? Ce wai mutum ya ce wai a cika masa yadinsa. A cika ma yadinka ko? Da ka cika a wuta kuwa. Ma asfala min alka'abaini min al-izari fa fi nar.
Allah ya kiyaye. To saboda haka manzo Allah ya kasance rigansa zira'i 6 ne. Fi ardin wajen wato ainihin wajen zira'i 6 ne yake dinkawa tulu wajen tsayinsa. Fi ardi salasin wa shibrin, amma a faɗi ɗani 3 ne faɗin rigansa. Me ɗani? Ka san wasu suna zata in aka ce ɗani haka ne wai ɗani. Ba haka ba ne ɗani ba fa. Haka ba shine ɗani ba. Ina fata an gane. Ɗani shine haka. Bari muku haka ku gani. Kaga haka? Sai ka ɗaura hannunka. Kaga wannan yatsan da wannan an aka gwada su haka. Wannan yatsan haka. Kaga haka? To sai ka duba yatsan ƙarshe da yatsan farko shine ɗani ɗaya. Amma ba yi gwajin da kuke haka ba. Wannan ba shine ɗani ba. Wannan kuskure ne. Ina fatan kun fahimta. Daidai din shine mene? Shine kai haka. Yatsan ƙarshe ƙaramar nan da yatsan farko inda suka tsaya shine ɗani ɗaya. Shine shibir. Shine ɗani ɗaya. Kun fahimci abin? Wannan kuskure ne wanda malaman zaure a da suka ɗaura mutane a kai. Yanzu kuma ilimi ya tabbatar mana da ba haka abin yake ba. Saboda haka ka ajiye gadon gidanku, wannan ba shi, wancan ba shine ɗani ba. An gane wannan? To idan ka auna haka wannan yatsan da wannan ƙaramar da babban sai ka auna su guda uku, ka ganka haka ɗaya, sai ka sake haka biyu, sai ka ƙara nawa? Uku. To shine faɗin rigar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na tahaddakum yan dariƙa, kun taɓa sanin faɗin rigar manzon Allah ya yake? Wai cikin wayannan yan zagaliyan wanda suka fito zanga-zangan dan Allah a jihar Kano suka tada rikici, dan Allah ka kira mutum ka ce masa yaya faɗin rigar manzon Allah yake? Kun sani? Yaya tsayin rigar manzon Allah yake kun sani? An karantar da ku? Wala an cuce ku. An cuce ku. An kasa karantar da ku. An kasa gaya muku addinin ku na asali a littafi yake. An haɗa ku da mene? An haɗa ku da tashin hankali, an haɗa ku da masifa, an haɗa ku da bala'i. An haɗa ku da masifa. Saboda haka abin da ya kamata ku sani shine ku san waye annabinku. An gane wannan? Ku san wane ne annabinku. Saboda haka ɗani haka shine ɗani da wannan yatsan zuwa nan shine ɗani ɗaya. Kun fahimta? Ba wai haka ba, ba haka ba. Ka ce haka shine ɗani ba, wannan ba shine ɗani ba. Ku fahimta fa da kyau. Ɗani shine mene? Yatsan ƙarshe wannan da ita da yatsan ina babban yatsa shine ɗani ɗaya. To idan ka irga wannan, in ka buga wannan so uku shine faɗin rigan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimta. Kun fahimci karatun? Wannan shine. To yan dariƙa ku koma makaranta. Ku je a karantar da ku, ba bar ku da zanga-zanga da kwalaye ba. Ku mutu da sunan cewa kun je kun saba wa annabi, wai kuna ganin kun yi zanga-zanga kuma Allah ya nitsa ku a wutan ba ku tuba ba. Allah ya sawake. An ji wannan? Yace to ɗanin rigan manzon Allah ɗani uku ne, shine shibr. An gane wannan? Shine manzon Allah ya umarni akan cewa idan kuka tashi kabari, in da ku daga kabari ku daga shi ɗani ɗaya, sai ka auna haka yatsanka a haka, sai ka auna faɗin nan daga wannan ƙaramar yatsan zuwa ina? Zuwa ƙarshe shine ɗani ɗaya. An gane? Yawa, wannan kenan. To kowane ɗan adam shine sai suke cewa malaman ideology ko da malaman da suka san ɗan, da malaman biology wanda suka san ilimin sanin ɗan adam da psychology suke cewa kowane ɗan adam a tsaye in ka irga shi zai baka shi ɗani 8 ne. Da hannunka in ka irga zaka samu da ɗaninka kai ɗani 8 ne. In ka je kuma ka irga, ko ka samu tape ko in ka auna sai ka sa hannunka kan ɗanin ka gani zai baka da ɗaninka, ba da ɗanin wani ba, kuma ba da haka za ka yi ba, da yadda muka faɗa nan, daga wannan yatsan zuwa ina? Zuwa nan yatsan ka auna za ka gani ɗani 8 zai baka. Kai tsayin ka ɗani 8 ne, kowa ɗani 8 ne suke faɗa.
Haka ne? Allah ya samu dace. Saboda haka ku je ku yi karatu 'yan ɗariƙa, ku je ku yi karatu. Mun wuce zamanin an ce an ce. Yace walam yanha kullu launin min al-libas. Manzo Allah sallallahu alaihi bai hana kowane irin kala na kaya ba. Amma ya ce wa khairu siyabikum al-albid. Manzo Allah ya ce mafi alkhairin tufafin ku shine farin kaya. Amma manzo Allah bai hana sa kowane irin kaya ba. Amma mafi alherin tufafi fa, ahabbu siyabu ilayhi shine mene? Farin kaya. Kayan da manzon Allah ya fi so shine fari. An ji wannan? Yawa. Shi yasa yana ɗaya daga cikin wannan sunnan malamin mu Allah ya masa rahama Dr. Idris Abdulaziz. Shi akwai wanda ma shi a rayuwarsa bai taba ganin malam da wani kaya ban ba fari ba. Eh? Yawa. Za gani amma a da a baya yakan sa, yana sa coat a kai. Ko ya sa coat ko ya sa rigan sanyi haka, amma dai zaka samu farin kayan ne a jikinsa. An ji wannan? To kaga haka malaman sunna suke, suna raye sunnan Annabi Muhammad. Yawa. Saboda haka kai ma ya kasance kana da fararen kayanka wanda kake sawa. Ba mai manzon Allah ya hana sauran sa sauran kaloli ba ne. Akwai kalan da manzon Allah yake kyamansa, za mu faɗa ku ji. An gane? Amma dai fari shi yafi mene? Shi yafi falala. Yawa. Shine tufafin ku kuma shine mene? Kuma shine mene? Shine suturan ku bayan kun mutu. Kuma farin kaya yana da wani kima na daban. Yana da wani kima na daban. Allah ya samu dace. Sai ya ce walam yanha kullu launin min al-libas. Manzo Allah sallama bai hana kowane irin launi na kaya ba, lakin yakrahu li ashabihi al-ahmar. Sai dai ya hana wa sahabbansa, ya hana su sanya al-ahmarul khalis. Jan kaya jawu. Ka san akwai jau, akwai jajawu. To irin wannan jajawu haka. Sai ga mutum ya sako jan kaya jawu kamar mai kunna wuta ko kuma kamar mayi. Kaga wannan ai bai kamata ba. Yawa. Ai kai ma dai dame ka. To manzo Allah ya hada sa irin wannan kayan. Jan kaya jawu haka. Amma kamar mai kunkumadi kunkumadi wanda bai shiga ja ba. Yawa, to wannan babu laifi akai. Kaga wannan ai yanzu wannan kalan ai ba ja ba ne. Amma dai yayi kala da mene? Yayi kalan kunkumadi da dan jaja jaja a ciki. To babu laifi ka saka irin wannan. Amma jawu haka ka hakura da shi. Eh. Sannan akwai wata mummunar ɗabi'a da mutane suke ɗauka, an yi mutuwa a gida mata sai su ɗauko bakin kaya sai ce za su saka. Wannan ba ɗabi'a musulunci ba ne, yahudanci ne wannan. Haka wasu ƙasashe haka, irin ƙasashe na gefe-gefe da aka gani in an yi mutuwa sai a ce mace ta ɗauki bakin kaya ta saka. To ba addini ba ne. Sa bakin kaya ba addinin musulunci ba ne a lokacin da aka ma mutuwa. Ko ka ware wani rana, wannan ranan kawai bakin kaya da ka saka, kana ƙungiyar asiri ne? Dan shi'a ne kai? Idan dan shi'a ne kai to ya kamata ka sani shi'a daban, musulunci daban. Shi'a ba musulunci ba ne. Bakin kaya, bakin zuciya, bakar tafiya, bakar aniya. Shi'a kenan. Shi'a. To saboda haka ku guji bakin kaya. Kayan annabin ku shine fari da sauran kaloli. Amma baki baki kirin jajau ku kyala wannan. Ku kyala wannan. Ai bai da makan gani. Sadaka ba addini ba ne kace ayi mutu a gidanka a ɗauko bakin kaya a saka. Al'adan Yahudawa ne, al'adan Yahudu ne, ba addinin musulunci ba ne. Allah ya kare mu. Wa kana lahu sarawilun, manzon Allah ya kasance yana da wando da yake sawa. Wa yalbasul khatama, manzon Allah yana sa zobe a hannunsa. Wa yaj'alu fassahu mimma yali kaffahu. Idan ya sa zoben, kayin zoben wani lokaci yakan juya shi sai ya koma yana kallon cikin tafinsa. Ina fata kun fahimta. Sannan yatsun da ake sa zobe wanda ya tabbata a babi na nahayut tanzi, babi na istihbab kai, babi na mene? Na istihbab. Halacci shine wayannan yatsun, ko ka sa a wannan, ko ka sa a wannan, ko ka sa a ƙaramin yatsa. Amma manzo Allah ya fi sa wa akan wayannan yatsun. An gane? Amma yayi hani na tanzih akan ka sa mene? Ka sa zobe a wannan yatsan. Ba a sa zobe a sababa. Manzo Allah ya hani na hayu tanzi, an yi hani akan sa. Akwai hadisi Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad akan wannan. Ina fata an gane. Wannan kenan. Kuma sai ya tabbata daga baya Ƴan ƙungiyan asiri suna sa mene? Suna sa zobe akan wannan yatsan. Kaga ashe dalilin da yasa manzo Allah kenan mene? Ya hana a baya. Saboda matasa masu sa zobe a daina sa zobe a yatsa babba. An ji wannan? Ga yatsun da manzon Allah ke fiye sa zobe akan su su ne wayannan guda uku. Kai ma ka sa akan su. Wasu malamai suna ganin babu laifi ka saka akan wannan, amma ni ina ganin ka sa zobe ma akan wannan ai gidadanci ne, ka ce mace. Sai ka ce dan daudu. Eh? Yatsun da ake sa zobe a cikin su ga sunan. Ko ka sa a karama, ko ka sa a mabiyanta, ko ka sa a na tsakiya, shikenan. Yana iya yiwa ka sa a dama ko ka sa a hagu, babu laifi akai. Amma mun karanta a baya manzon Allah dukkanin abin da zai sa dama, dama tana burge shi. Ka daura agogo a dama yafi daɗi, ka sa zobe a dama yafi daɗi akan a hagu. Babu laifi idan Allah ya maka yalwa ka sa zoben ka a hagun da dama, wannan babu laifi akai, malamai sun gwada halaccin sa. Amma abin da aka hana shine ka sa zoben a babban yatsa, wannan ya saba wa sunnan annabi. Wa yana fahimtar karatun malam? To wannan shine. Allah ka tabbatar da mu akan sunnan annabinka sallallahu alaihi wasallam. Shine ya ce wa yaj'alu fassahu mimma yali kaffahu. Manzo Allah yakan sanya kayin zoben sai koma yana kallon me? Yana kallon tafin hannunsa ta ciki. Wallahi ɗan dariƙa an cuce ku. Ba ku san annabi ba. Ba ku san annabi ba. Kaga ɗan dariƙa ya ɗauko carbi na addinin Buda, carbin da manzon Allah bai taɓa sawa ba. Carbi fa zafi ne. Carbi kayan zafi ne. Mutum ya ɗauko bunjimin bunjimin bunjimin, ga uban carbi, ga hoton Inyasi, ga bid'a, ga shirka, ga jahilci, ga talauci. Wallahi mala, ga wahala, ga shi ba lada, a mutu kuma a tafi wutan ba a tuba ba. Shi yasa Allah malaman dariƙa sun cuci al'umma mala. Sun cuci al'umma. Allah sun cuci al'umma mala. Allah ka shiryar da mu. Allah ka shiryar da mu. Allah ka daura mu akan tafarki na ƙwarai. Masifa ta gaba shi'a. Dan shi'a. Shi fa dan shi'a malam. Ka samu mamaki shine ka san kana iya tara ƴan shi'a mutum 50 wanda bai iya hada baki ba, ba su iya hada baki ba dukansu a cikin su. Hada baki fa ba karatun Qur'ani ba. Saboda a addinin shi'a ba za a taba barin ka kayi karatu ba, saboda in kai karatu zaka iya fahimtar gaskiya ta ina ta fito. To sai ka tara ƴan shi'a mutum 50 wanda ba su iya hada baki ba, wallahi hada baki bai iya ba malam. Hada baki bai iya ba. Ba ma maganar karatun Qur'ani ba. Wanda ma wayannan ƴan dariƙa wani lokaci da ka samu gaddi ne, ga tsubbu, ga jahilci. To amma dai ana ragargaza ne Qur'anin haka. Gairin magarubi alaihim waran lalin, gairin mangarubi. Haka ne da aka ci gairin mangarubi alaihim waran lalin. Eh, ba a dai iya ba, amma dai an dai koya. Haka ne? To ƴan shi'a kuma ba a ma koyan ba. Sai ka tara ƴan shi'a mutum 50 wanda ba su iya haɗa baki ba. In kaga mutum ya iya haɗa baki, to da ka samu mene daga shege ne fito. Ya fito daga ɗariƙa ne ya shige ina? Ya shige shi'a, ya fito, ya faɗo daga sama ya wuce rijiya. Ya fito daga shegiyan ya wuce la'ananniya. Shi'a ɗariƙa. Shine. To ita ɗariƙa masifar ta abin da yasa da ku ga muna yawan takura mata shine masifar ta shine duk wata fitina fasinjojin daga cikin su ake ebowa. Shi'a daga ɗariƙa suke eban fasinjan su. Kala ƙato daga ina suke eban fasinja? Daga ɗariƙa. Yawa kai yalla da ƴan khawarij Boko Haram da kake kallo masu aƙidan khawarijanci sun ebi fasinja a Maiduguri da yawa daga cikin waɗanda aka yi ba su wane ne, gaddawa ne. Ƴan ɗariƙa wanda ba su san Allah ba, ba a koya musu sanin Allah ba, daga nan aka kwashe su. To shi yasa da aka ga ɗariƙa ba ma sassauta mata, saboda an kashe mutane da jahilci da bautan wani da ganin girman maganan wani fiye da maganan Allah, girman maganan wani fiye da maganan manzon Allah. To sai aka wayi gari duk wata fitina da bala'i in ta taso daga nan take tasowa. Za ta kwasa ta kai, za a kwasa a kai. Allah ya sauke, Allah ka tsare mana imaninmu, Allah ka tsare mana imaninmu. Saboda haka wallahi sun cutar da al'umma malam. Wallahi shi yasa da aiki ba ƙarami ba. Yawa, dole ne a tashi a karantar da mutane su san annabinsu, su san addini, su san tauhidi, su san aqida. Al-aqidatu awwala, a fara karantar da aqida. Yawa, in Allah ya kawo ƙarshen rayuwar mu mun yi abin da za mu iya, shikenan.
Amma wannan al'umman tana da bukatan a karantar da ita tauhidi da aqida, ta san kuma waye annabinta. Allah ya sa mu gani. Yace wa yataqanna'u wa yataqanna bi rada'atin taratan. Manzo Allah sallallahu wani lokaci wato ainihin yakan nade rigansa a wasu lokuta, kan nade rigansa a wasu lokuta. Wa yatrukuhu, wato ainihin sauran rigan da yake kansa kamar na idan ya sa alkyabba, a wasu lokuta yakan nade ta a wani lokaci. Wa yatruku ala katafihi ukhra, wani lokaci kuma yakan daura, yakan nada wannan abaya da take jikinsa ko alkyabba sai ya daura ta akan kafadansa a wani lokaci. Wa kana kasiran ma yaltahu al-imama min tahti al-hanki, ya ce a wasu lokuta manzo Allah sallama yakan nado rawaninsa ta kasan habansa, yakan nade haka ta kasan habansa sai zaga da shi. Yasa alama in baka yi karatu ba ka san annabi ba. Yanzu ka duba kaga in ana karantawa baka ganin kamar sifan abin a idanunka? To ba su malaman su ba su koyar da su wannan ba. Kawai sun koyar da su ne Allah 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 Allah, iya wannan suka koya musu. Yawa ka buga ƙirji ka samu heart attack, ka mutu, kuma ga jahilci, ga talauci, ga bid'a, ga shirka, kuma ka tafi wuta ga wahala. To yanzu an samu ci gaba, ka san idan aka zo ana wannan Allah Allah din da masu ganga a gefe, sai kaga mai ganga ya shigo. Kai wallahi tallahi kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mala Allah ka shiryar da mu. Dariqa dariqa malam a masallaci fa malam, a masallaci wallahi da ganga masallaci. Yawa in aka buga layin farko in sun je gaba suka dawo baya, kawai sai kaga mene mai ganga ya taho dinjigi jinjin jinjigi jinjin jinjigi jinjin shi ma a masallaci fa malam, ga san masallaci nan a cikin masallaci. To ka sa abin da ya bani tsoro? Wallahi abin da ya bani tsoro wani abin da na gani a social media, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malami ne malam na dariƙa shehu, ya zauna cikin ƙasashe daga cikin ƙasashen nan namu na nan kurkusa, ya zauna akan kujera. Wallahi da farko na zata gidan gala ne. Wallahi malam, wallahi na zata gidan gala ne. Mace budurwa malam, babu hijabi a jikinta, ba hijabi a jikinta. Na abin nan ne, na ban sauke abin nan ba ne, da na sa muku kun gani. Kaga rawan da take yi, wai ana zikiri jingin jingin jingin, in ta je gaba kusa da shi ko ta dawo tana rabarbashewa. Wallahi yanda ka san rawan India. A gaban shehu fa, shehu ya kafa mene, ya zauna da mene, da abin nan ɗinsa. Wallahi tallahi wannan ba addinin musulunci ba ne shehu. Wallahi shehu ka mutu akan wannan da ka je ka tarar da me da ka faɗa wa Allah. Wallahi kun gurɓata addinin Annabi Muhammad. Budurwa tana girgiza ƙirji, kana kallon kirjinta kana zaune, wai da sunan addini, wai ana mene, wai ana zikiri. Kaga rawan da take yi kuwa yarinyar nan, duk jikinta babu inda baya motsawa. Shehu na gaba na baya, da sunan addini. Wallahi wannan ba addinin musulunci ba ne, yahudanci ne wannan. Al'adan yahudawa ne. Wama kana salatu inda baiti illa muka'an wa tasdiya. Addinin mu ba addinin waƙa ba ne, addinin mu ba addinin rawa ba ne ba. Wama allamnahu shi'ra wama yanbaghi lahu. Waka bai dace da annabi ba, rawa bai dace da annabi ba, kuma bai kamace shi ba. In huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Iyaka hadisai, iyaka zikiri da ya koyar a zaune a nitsa a yi su, wa qur'an da kuma qur'ani shine abin da muke. Amma wallahi rawa ba namu ba ne, rawa ba addinin mu ba ne. Mu wallahi ba ma rawa, ba ma rawa, ba ma kiɗa, ba addinin mu ba ne wannan. To wallahi kun cutar da addinin Annabi Muhammad, kun cutar da addinin Annabi Muhammad, kuma za ku je ku tarar da Allah, za ku je ku tarar da Allah, za ku je ku tarar da Allah. Saboda haka ya ƴan uwa, ku ceto kanku, ku ceto kanku, ku tserato kanku. Wa qudu hannasu wal hijara, ku ceto kanku daga sharrin wuta wanda makamashinta mutane ne da duwar watsu. Yawa. Kuma ku tuba malaman ɗariƙa tun kafin rana ya faɗi muku. Wannan shehu Allah maɗaukakin sarki ya shirye ka. Yawa. Zo ka sa budurwa yar wani a gaba tana ma rawa, kana kallon kirjinta, kana kallon bayanta, kana kallon juyawanta, kana kallon komi, wai da sunan addini, da sunan addini. Amma babu mamaki ba ne, dama Shehu Inyasi ya taba faruwa haka. Shehu Inyasi sun je Faransa, Karuwai suka zo suna rawa a gabansa, suna girgijewa, yana kallon kirjinsu. Sai aka zo aka ce a shehu tsirara tsirara fa suke, daga su sai bureziya da sauransu. Sai aka zo aka samu shehu. Wannan labarin muridinsa ne fa yake bayarwa. Muridin shehu ya ce a shehu, ko mutanen Allah, na ga wannan matan daga su sai siket sai bureziya, ga ƙirji a buɗe da sauransu, ya kake kallo? Ya ce a ai lokacin da yake kallon kirjinsu ɗin nan, yana sama yana ƙasa, ya ce ai annabi yake kallo lokacin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wai kar ka zata su yake kallo. Wannan labarin yana nan. Shi yasa kar ka ji mamaki dan Alkarmawi ya fito ya ce in ka ga raƙumi annabi ne. Ai Shehu Inyasi ya taɓa faɗa, ya ce yana kallon karuwa ya ce annabi ne ya gani. Sosai. Shehu Inyasi ya faɗi wannan magana. Muridinsa ya ba da labari, gashi nan a social media ana yawo da shi. Yawa, ya ce ba karuwa yake kallo ba a lokacin. Waye gani? Ta ma kaga saboda 'yan jagaliyan jihar Kano, saboda rashin mutunci da ɗiban albarka, 'yan jagaliya har yanzu kaga ba su yi mene, ba su yi zanga-zanga ba Alkarmawi ba. Shi da ya ce annabi, shi da ya ce in aka ga raƙumi annabi aka gani. Sannan kuma an ce musu duk wanda ya ga bakin alade mummuna Shehu Inyasi ya gani, sun fito kuma suna zage-zage. Oh, to an zo wajen. An zo wajen. Duk wanda ya ga bakin alade mummuna Inyasi ya gani. Ah? To nan kuma sun fara hayaniya a social media, ana cin mutuncin shehu ne, Allah zai saukar da azaba daga sama. Okay, amma wanda ya ga raƙumi idan annabi ya gani da shehun ku ya faɗa. Ko? Wannan shi Allah ba zai saukar da azaba saboda shehun ya fi annabin ko? Eh? Kai, Allah ya sawaki. Allah ya sawaki. Yawa. Rabbana la tu'akhizna bima fa'ala sufaha'u minna. Saboda haka ya ce wa yakunu ma ashabihi wa azwajihi kawahidin minhum. Manzon Allah idan ya zauna a cikin sahabbansa da abokansa yakan kasance kamar ɗaya daga cikin su. Baka iya tantance shi a cikin su saboda yana sajar da kanshi da su. Baya gwada girman kai. Ai mun karanta can satin ya zo ya samu waje baya shiga tsakiya sai ya zauna a ƙarshe inda waje ya kare. Wannan shine Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa yakunu fi safari, manzon Allah idan ana hali na tafiya da shi, fi saqati ashabihi, yakan kasance tare da wane kafansa kafan sahabbansa. Baya ware kansa irin shi jagora ne shi shugaba ne. Baya ware kansa akan wannan. An ji wannan? Wannan ne dalilin da yasa muka yi nasiha wa gwamnoni wancan satin. Gwamnoni, kwamishinoni, shugabannin ƙasa, ku ji tsoron Allah. Duk gwamnan da ya tashi zai yi sallah ya ware kansa yi sallah a gefe bai da sallah. Duk shugaban ƙasan da ya ware kansa yi sallah a gefe bai da sallah. Duk kwamishinan da ya je masallaci ya ware kansa yi sallah bai da sallah. Duk sarkin da aka ware masa wajen zama a gaba bai haɗu da sahu bai yi sallah bai da sallah. Duk wazirin da bai yi sallah tare da mutane ba bai da sallah. Duk galadiman da bai yi sallah tare da mutane ba bai da sallah. Duk wan bai din masarautar da bai yi sallah tare da mutane ba bai da sallah. Kai malam, duk sallaman da bai yi sallah tare da mutane a cikin sahu bai da sallah. Duk bafajin da bai shiga sahu yayi sallah bai sallah a gefe bai da sallah. Baka da sallah. Baka da sallah. Allah ba ruwan shi da mulkin ka. Malam sarki, ka yi alola ka naɗa kayinka ka zo ka yi sallah. Ka buɗe bakinka da ka yi sallah. Dukkanin me duk wani sarkin da ya rufe bakinsa zai yi sallah bai da sallah, ya saba sunnan Annabi Muhammad. Kai duk wani mai sarautan da ya sa hannunsa cikin alkyabba da babbar riga yi sallah ya saba wa sunnan Annabi Muhammad. Sarakuna ku ji tsoron Allah. Idan za a yi sallah ba a sa hannu a cikin alkyabba, fito da hannun ake yi. A ɗaura hannu na dama akan ƙirji. Ba a sa hannu a cikin babban riga idan da a yi sallah. Sarakuna ku cire hannunku a cikin babban riga. Hakimai ku ji tsoron Allah. Masu gunduma ku ji tsoron Allah. Masu anguwanni ku ji tsoron Allah. Kowa zai yi sallah ya cire hannunsa a cikin babban riga ya fito da rigan da hannunsa yi sallah. Za ka yi sallah ka cire hannunka a cikin alkyabba ka fito da shi ka yi sallah. Ka yi rawani ka rufe bakinka, ka buɗe bakinka in za a yi sallah. Namiji zai yi sallah ba ya rufe bakinsa da hancinsa. Ka buɗe bakinka. Ka buɗe bakinka. Ba a rufe baki idan za a yi sallah. Ina fatan fahimta. Kai ba faje, kai dogari, za ka yi sallah ka buɗe bakinka. Dogari za ka yi sallah ka naɗe hannun riganka. Wannan shine sunnan Annabi Muhammad, karantarwan Annabi kenan. In ba haka ba ka je kai sallah yadda ka ga dama, Allah kuma haka zai jefe ka da ita. Saboda sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah yadda kuka ga mun nake, haka manzo Allah ya faɗa.
Saboda nasiha zuwa ga shugabannin ƙasa, nasiha zuwa ga gwamnoni, nasiha zuwa ga kwamishinoni, nasiha zuwa ga general general a cikin masallatayya na Juma'a ko masallatayya na khamsu salawat a masallaci a barek. Za zo za yi sallah, general shi ba zai hada sahu tare da ku ba saboda seniority. Seniority ka na aiki ne a office ɗinka, a gaban Allah baka da seniority. Kai ma bawa ne na Allah kaskancacce. A matsayinka na general, zo ka hada sahu tare da mutane. Wannan shine. An ji wannan? Sifi, ka ji tsoron Allah. IG, ka ji tsoron Allah, ka hada sahu tare da mutane. IG na ƙasa idan ya zo zai yi sallah, ba daidai ba ne ya ware kansa, sahunsa na gefe. Ka zo ka shiga sahu nan wajen, kai bawan Allah ne, ka zo gaban Allah ne. Allah kuma ba sa'anka ba ne a matsayinka na IG. Allah ba sa'anka ba ne a matsayinka na CP. Zo ka hada sahu tare da mutane kai sallah. In ba ka ban kai sallah ka kai dungure. An ji wannan? Yawa. Controller General Custom Immigration, ka zo ka hada sahu tare da mutane. Allah ba ruwan shi da mukaminka. In da ka yi sallah, ka hada sahu da mutane. Controller Prison Service, kana a ma'aikatan ku, fito ka zo ka yi sallah tare da mutane. Kai sallah office baka da sallah. Ga masallaci nan, ka je kai sallah office ɗinka baka da sallah. Darakta na ma'aikata, fito ka shiga masallaci kai sahu da mutane. In kai sallah office baka da sallah. Ya kamata ka san wannan. Ga masallaci a ma'aikatan ku, kana sallah office ɗinka baka da sallah. Dukkaninku ku ji tsoron Allah. Ministoci, ku fito ku yi sallah a masallaci. A ma'aikata da ka samu ga tsaro ga komi. Ko a House of Representative, ko a Senate President, ko a Senate House kai, ko kuma a House of Assembly, zaka ga an zo sun zo da motocinsu, duk musulmai ne. Ga kuma masallaci a ciki, ga tsaro, ga mopol, ga soja, ga komi, ga civil defense masu tsaron lafiyarsu. Amma mutum a kira sallah ba zai yi sallah ba, sai ya koma ofisinsa, sai ya je ya cire takalmi ya zo ya sallah tare da abin nan. To wallahi ta'ala ka sani, idan ga masallaci ka je kai sallah ofisin ka, wallahi baka da sallah. Ka ji wannan. Ba sanata ba, ba reps ba, ba commissioner ba, ba director ba, ba general ba, ba controller ba, kowaye kai, in kai sallah ofis ɗinka baka da sallah matukan ga masallaci nan. Yawa, in kana jin tsoro ne, matsoraci ne kai, ka sa tsaro. Ka sa tsaro, masu tsaron ka su yi tsaron ka, ka je kai sallah tare da mutane. An ji wannan? Kuma kai gaskiya, tsoron me da ka ji? Umar bin Khattab radiyallahu anhu, akwai lokacin da wani bai ya kawo ƙara, a lokacin da wani ɗa daga cikin ɗan gwamnoni, ina tsammanin kamar Amr ibn al-As ne, lokacin da aka ɗaura shi a matsayin gwamna ne, ina jin a Misra, ya zo ya kawo ƙara, ɗan gwamna yana ci musu mutunci, yana cin mutuncinsu, yana dukan mutane, yana cin zarafinsu. Sai wannan bai Yahudan aka ci mutuncinsa, ɗan gwamna ya ci mutuncinsa, sai kawo ƙara wajen Umar shugaban ƙasa. Yana zuwa zai shiga cikin garin Madina, sai ya tarar da wani mutum yana kwance a bakin a ƙarƙashin bishiya yana bacci, yana ta turbuduwa da ƙasa. Sai ya lacce shi da kafansa, ya ce malam tashi, malam. Ya ce tashi da Allah mu je ka gwada min gidan shugaban ƙasa, gidan Umar. Umar ya miƙe ya tashi, ya ce masa me ya kawo ka? Ya ce mu je ka kai ni gidan shugaban ƙasa, an ci mutunci na, ni wane wane ne, bai hude ne, na zo daga kaza. Ya ce ai ni ne Umar ɗin. Ya ce lalla ba na son maganan banza, dala dala tashi ka raka ni. Ka tashi ka raka ni. To me yasa Umar bai nemi security masu gadin sa ba, yana bacci a wajen gari? Eh, saboda gaskiya da amana, duk abin da kuke nema an muku. Wutar lantarkin ku an gyara. Teku ne an jawo muku. Wutan Mambila ne an gyara muku. Hanyoyi ne an muku. Subsidy ne an sa muku. Abinci ne an sauke muku. Ba sai da aka ji wata ƙasa 'yan ƙasan sun yi bori, sun kashe 'yan majalisu, shugaban ƙasan ya gudu ba, kafin tukuna ka fara magana to za a sai sa muku al'amura ba. Kaga wannan ba dan Allah kai ba, tsoro ne. Tsoro ne ko ba tsoro ba ne mala? Shi yasa shugabannin Najeriya muke ga musu su daina zalunci. Kaga abin da ya faru a ƙasar nan wanda 'yan ƙasan suka yi bori, aka kashe 'yan majalisu, aka kashe matan shugaban ƙasa ko? Sannan wane? Shugaban ƙasan guduwa ya yi jin ai. Da ya ga bala'i ya gudu, 'yan majalisu suka gudu. Kai masu tsaron ma kansu da mutane suka yi yawa ta kansu suka yi. Haka ne? To shi yasa da na gaba ake gane zurfin ruwa. Shugabannin Najeriya, ku daina zalunci. Ku Ku daina zalunci. Da na gaba ke gane zurfin ruwa. Ku daina zalunci. Kar ku kai talakawan Najeriya bango. Ku yi adalci, ku yi ya kamata. Ai kun san hanyar da za ku yi ku gyara. Ku gyara, ku yi adalci. To ba a bukatan komi, komi an maka, me ya rage? Baka bukatan wata matsala. Yace masa tashi ka kai ni wajensa. Yace masa wallahi ni ne. Yace kai ne Umar? Yace eh ni ne. Yace to amma kuwa gaskiya wani bai mana adalci ba. Ga ka kana shugaban kasa a wajen gari kana turbuduwa a cikin kasa, shi ɗansa na gwamna, ɗan gwamna ne fa yake cin mutuncin mu a kaza, a gari kaza. Ya faɗa masa matsalarsa, yace gashi gashi ne yana cin mutuncin mu, yana mana kaza, yana mana kaza. A matsayin mu na wa'anda ba musulmai ba muna da kaza. Amma saboda ganin adalcin, akwai ruwaya da ta zo cewa bai bar wajen ba sai da ya musulunta, saboda mamakin da ya ji. To saboda haka adalci yana sa ƙasa ta zauna lafiya. Adalci na sa kowa sai ku je ku ci gaba da hidimanku, babu wani talaka da zai damu da ku. Me matsalar talakan Najeriya ne kan? Abinci, ruwan sha, wutar lantarki shine fa kawai. Mu fa idan da taliya za ta zamto naira 150, talakan Najeriya bai da matsala da ku. Man fetur ta koma lita ɗaya naira 200. Batta ma a 200 za mu iya saya ko ba za mu iya saya ba malam? 200 za mu iya saya, ai za mu rayu lami lafiya. Amma mun fi so da ta koma 150 lita ɗaya, falillahi alhamdu. To batta kun ɗame muku barci a 200. Ya zama in mun fito muka je muka nemo in 1000 muka samu, muka sa man naira 100 a mashin ɗinmu, ko muka hau a caɓan 150, za mu iya kawo naira 100 mu zo mu ci a gidanmu, ko 700 mu ci a gidanmu mu zauna lafiya. Wallahi bayan wannan talakan Najeriya bai da wata matsala da kai. Taliya ta zamto 150, mudun shinkafa ya koma 300 ko 200. Amma malam, masara ta koma naira 60 ko ta koma naira 70 ko naira 100 mudu ɗaya. Shikenan sai a yi ta aure malam, a yi ta aure kawai malam, hankali sai ya kwanta, zinace zinace sai ya ragu. Shi faɗan Najeriya iya matsalarsa kenan. Ku gyara mana wutanmu, ku gyara mana ruwanmu, mu daina shan gurɓataccen ruwa, ku tsaya akan tsaronmu, shikenan. Su ma wayannan inda za a sauƙaƙe rayuwa su bandit ɗin nan ya zama rayuwarsu akwai tsaro, an tsare musu shanunsu, an tsare musu komi, za a zauna lafiya ko ba za a zauna lafiya ba malam? Ai zalunci yana haifar da damuwoyi wa mutane da yawa. Amma zalunci, abinda suke faɗa na cewa zaluntansu da aka yi ne yasa suke ɗaukar makami, wannan ƙarya ne. Dan an zalunce ka, to wanda ka zo kake kashe su suka zalunce ka, baka san hanyar Abuja ba ne ba, sai ka je ka kama wanda suka zalunce ka ai. Amma mu fa ga talauci, talaucin nan tare da kai muke sha, kai dan bandit, wuyan nan tare muke sha, wahalan nan tare muke sha, zafin man fetur ɗin nan haka muke saya, yadda kake saya haka muke sayan sa. Kuma ka zo ka kama muka ce mu baka miliyan 1, ba mu da hanyar naira 100,000, ka ce a baka miliyan 1, ba a da hanyar naira 20,000, ka ce a baka miliyan 30, ta ina da samu a baka? Kuma ka ce wai kana yin wannan ne saboda an zalunce ka, wallahi ƙarya ne. Kai azzalumi ne, kuma sakamakon kan aka kama ka shari'a musulunci in baka tuba ba a kashe ka. Ba a sulhu da dan bandit, ba a sulhu da dan bandit, dan kidnapping ba a sulhu da shi. Inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu an yuqtalu aw yusallabu aw yunfaw min al-ard. In aka kama shi ne ko a tsire shi, ko a kashe shi, ko a tsire shi, ko kuma a jefe shi, a tara mutanen gari a fili mafi girma sai a harbe shi a wajen, kowa ya gani yanzu mai masa aya. Wannan shine sakamakon ku. Saboda haka ƴan bandit ku daina bandit, ku daina kashe mutane, ku daina kidnapping din mutane. Amma magana cewa wai an zalunce ku ne saboda haka ana bukatan kuma kuna bukatan hakkin ku, wannan maganan banza ne wannan. Maganan banza ne wannan. Ka duba ka gani, akwai mutanen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba musu adalci, yasa aka taimake su, sai suka je suka yi ta'addanci, suka yi bandit, suka yi mene, suka yi kidnapping. Me manzon Allah ya sa aka musu? Mutane ne suka zo daga wasu kabila ne suka zo garin Madina. Sai suka zo lokacin sai weza na garin Madina sai bai ɗauki jikinsu ba, sai suka fara rashin lafiya. Sai manzo Allah ya musu umarni akan cewa akwai raƙuma da shanu da awaki da suke wajen gari, sai haɗa su da mai gadin wajen akan su je su dinga cin, su dinga shan fitsarin wayannan raƙuma ɗin, kuma suna shan nonon su har su saba da garin Madina, suna amfana da abincin da ke wajen. Da suka je suka gama suka warke, kun san me suka yi? Suka kama mai gadin wannan raƙuma ɗin da shanu, suka kama shi, suka kashe shi, suka kwakula idanunsa, suka kwakula idanunsa, suka kashe shi, suka kuma kaɗa wa'annan raƙuma da shanu suka tafi da su.
Kwatsam manzon Allah na tsano sai labari ya kawo masa, ka ce mun wayannan 'yan bandit ne ko ba 'yan bandit bane? 'Yan kidnapping ne, 'yan bandit ne. Sai labari ya zo wa manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi sahabbansa ya ce su yi sauri su bi su. Aka bi su can kusan azhar, aka kama su, aka zo da su. Aka zo da su gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda suka yi ma wannan mutumin, manzon Allah ya sa aka kwakula idanunsu, aka yanke kafansu ɗaya da hannunsu. Kafa ɗaya in an yanke na hagu sai a yanke mene? Kuma aka kwakula idanunsu, kuma ya ce a ɗauke su a kai su can kusa da dutse a wajen gari a jefar da su. Wannan shine abin da ake wa ɗan bandit. Har wani sabi yake ce mukan zo wucewa mu gansu a wajen, yunwa ta ci su, ta ci su har suna lakatan ƙasa, da haka za su mutu. Wannan shine sakamakon ɗan bandit. Amma ɗan bandit ba sulhu ake da shi ba. Ka ji wannan? Ba a sulhu da ɗan bandit. Amma idan ɗan bandit ya zo sai ya kawo makamansa, ya ce ya fahimci abin da yake yi zalunci ne, ya saba wa addinin musulunci, yana roƙon gwamnati ta yafe masa, ya kawo kansa tare da mukarrabansa, tare da yaransa, ya kawo mashinan, ya kawo bindigogin, ya kawo bama-baman. To sai gwamnati ta karɓa. In ta karɓa sai ta ja masa layi, sai a yafe masa ran da ya kashe a baya, sai a yafe masa, ya dawo cikin mutane ya zo ya yi rayuwa, amma ya je ya nemi sana'a. Amma ba wai ku ne za ku zo ku rarrashe shi, ku ba shi kuɗi, ku nema masa sana'an yi, kuma ya ci gaba da la'ana ba. In ya gama nashi, shi an sallame shi, kuma sai wani ma ya sake ɗagowa da bindigoginsa. Ba abin da yake faruwa ba kenan? Abin da yake faruwa kenan. Haka mu faɗa wa kanmu gaskiya, mu faɗa wa kanmu gaskiya kawai, mu faɗa wa kanmu gaskiya. Idan malamai Allah ya jarabce ku da malamai makwaɗaita, shugabanni marasa tausayi, al'umma kuma jahilai, to kun shiga miliyan 300. Shine. To wannan shine abin da ake da 'yan bandit. Duk abin da ya faru mu koma cikin littafin, muna da littafi za mu tarar da hukunci a ciki. An ji wannan? Allah ya sa mu gane. Ba ruwanmu da cewa a'a 'yan Niger Delta 'yan ƙasa ne, ai su ma an yi sulhu da su. Wannan matsalar ka ce, mu ba ruwanmu da wannan. Mu da rabuwanmu musulunci ne kawai. 'Yan Niger Delta su ta shafa. Muna magana ne akan abin da ya shafe mu. Fulani 'yan uwanmu su daina kashe mutane, su daina yin satan mutane, su daina mene, su daina bandit din mutane. Hausawa su daina fitar da mummunar kiyayya akan Fulani. A cire mana mene? A cire mana kyashi da kyamar juna. Mu daina wannan. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Wannan al'umman guda ɗaya ne, babu manci tsakanin Bafulatani da Bahaushe, babu manci tsakanin Basakwace da Bazamfari, babu manci tsakanin Bakano da Bahaushe, babu manci tsakanin kai Bakano da Dan Bauchi, babu manci tsakanin Bagombe da Dan Maiduguri. Dukkaninmu ƴan uwan juna ne, mu musulmi ne. An ji wannan? Idan an taɓa musulmi a Zamfara za mu ji zafi. In an kashe musulmi a Maiduguri muna jin haushi. In musulmin Maiduguri ya kashe na Gombe muna jin haushi. In musulmin Bauchi ya kashe na Kano muna jin haushi. In na Kano ya taba na Sokoto muna jin haushi. Haka Allah ya ce mu zamo inna hazihi ummatukum ummatan wahida. Mu al'umma ne guda ɗaya tal. Mu zamo tsintsiya ɗaya, maɗaurinki ɗaya, makunshinki ɗaya, mazauninki ɗaya. Ƙasa ta haɗa mu, addini ya haɗa mu, yare ya haɗa mu, launi ya haɗa mu. Mu zauna lafiya. A daina tribalism, a daina ta'assub, a daina kabilanci tsakanin Hausawa da Fulani, a daina kabilanci. Amma abu ne wanda an sa politics a ciki, sai dai Allah ya sauke, Allah ya samu wanye lafiya. Shine manzo Allah sallama yakan shiga cikin abokansa sai ya zauna tare da su. Li ajli almunqati'ina, saboda manzo Allah sallama yakan shiga cikin su saboda masu wanda suke tafiya suna baya baya a hanya, sai ya dinga tafiya tare da su. Wa yardifuhum, a wani lokaci manzon Allah yakan sanya sahabinsa a bayan doki ko a bayan jaki idan suna tafiya, sai ya daura shi a baya suna tafiya tare. An ji wannan? Wa yad'u lahum, manzon Allah yana musu addu'a da fatan alkhairi. Ka zama mai yawan addu'a wa mani, wa ƴan uwanka da ɗalibanka, Allah ya muku albarka, Allah ya kaza. Manzon Allah yana yawan addu'a wa sahabbansa, sai Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya kaza, Allah ya sa mu dace. Wa kana siyabuhu fawqa al-ka'bayn, manzo Allah sallama bai taba dinka riga ko wando ko wani tufafi da ya saka wanda yake ƙasa da idon sawunsa ba, dukkan tufafinsa yana sama da idon sawu ne. An gane wannan? Wa kana lahu thawbani li jum'atihi, manzon Allah khassatan, manzon Allah ya keɓance wasu tufafi guda biyu masu kyau, ranar juma'a yake sa su. Ranar juma'a yake sa su. Wa yalbasul qalanis, manzo Allah sallama yakan sanya hula tahtal ama'im, amma hulan yakan sanya ta ne a ƙasan mi rawani a wani lokaci.
Kan sanya hula a ƙasan mene? A ƙasan rawani. Wa bi ghairi imamatin, wani lokaci kuma yakan sanya hula baya daura rawani, sai ya sanya hulan bai daura rawani ba. Wa tulu firashihi zira'an, wato ainihin kwatankwacin gadan baccin manzon Allah zira'i ɗaya ne. Wa tulu firashihi zira'an aw nahwahu, misalin kwatankwacin wato ainihin abun baccinsa zira'i guda ne, aw nahwahu ko wani abu makamancin haka. Wa arduhu zira'un, kuma sannan faɗinsa shi ma zira'i ɗaya ne. Wa shibrun, da misalin shibr haka faɗin abun wato ainihin baccin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani hau ko wani abu makamancin haka. Wa yanamu, manzon Allah yakan kwanta yi bacci. Wa kana yaqilu alal hasir, yakan kasance kan yi kailula ne akan taburma. Baccin tsakanin azar da al'asar yakan yi ne akan taburma, ba gado yake hawa ba. Wato ƙasar rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mala. Kalubalen shine wai dan Allah inda riƙa sun koyar da ɗaliban su wannan? Ka san ma baccin manzon Allah yake tukunna? Wahadahu shi kadai, laisa tahtahu shay, baya sanya wani abu a ƙasa. In ya ɗauko taburma kawai shimfiɗa shikenan sai ya kwanta. Baya sa katifa idan dai kwanta. A ƙasa yake kwanciya akan taburma kawai, baccin tsakanin azar da la'asar. Walahu mitharatun, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da dan tulu wanda yana tsarki, wanda yake tsarki da shi. Akwai irin dan tulu da zaka ga mutanen da suna rataya shi a bayan da su yi tafiya. To yana da shi na gashashshen laka. Wannan tulun irin tulu mai kama da dan gora ɗin nan haka, da aka gan shi haka shi ma yake. Yawa, to irin sa ana sha ruwa da shi kuma ana alola da shi. Yanzu mutane yanzu ba su amfani da irin wannan. Sai dai kawai da a tafi a sai faro kawai na ƙarya dan aji. Walahu mitaharatun, manzo Allah yana da irin wannan dan tulun wanda aka yi shi ne da gashashshen me? Gashashshen laka. Min fakharin shine na gashashshen laka. Ya tawadda'u, yakan yi alola da shi. Wa yashrabu minha, kuma yakan sha. Akan sha ruwa da wannan, kuma akan yi mene? Akan yi alola da shi. To wannan shine abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wato ainihin gudanar da al'amura da su. Wa kana yaqulu, manzo Allah yakan cewa la tuballiguni an ashabi illa khairan. Yakan yi gargaɗi wa mutane ce kada ku dinga kawo labarin kowa cikin abokai ne sai alkhairi. Kai ma ka sanya sharadi, kuna tare da mutum kar ka bari a dinga kawo maka su kansa. Ana ya zo ya same ka da munafunci, ai wannan da kake gani yake tara banka annamimi ne, kar ka yadda. Manzo Allah yakan fada ce kar ku kawo min labarin sahabi na sai mene, sai gaskiya. Ba na son ji komai akan su sai alkhairi. Shi yasa ya mara gargaɗi, Allah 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 fi ashabi, ya ce ina gargaɗin ku, ku kiyayi sahabbai na, ku kiyayi sahabbai na, kar ku zage su, kar ku ci mutuncin su. Shi yasa dan shi'a bai da albarka. Me ya rashin albarkar dan shi'a? Yana zagin sahabin annabi. Allah ya kiyaye mu. Sai ya ce fa inni uhibbu an akhruja ilaihim wa ana salimus sadari, ya ce domin ni ina so in fita a cikin su ina mai kyakkyawan zuciya. Manzo Allah ya ce ina so duk sahabi ran na haɗu da shi in ji ina murmushi, bana so in dinga jin wani abu an kamo magana da suka a kansa. Kai wato malam, manzon Allah manzon Allah ne. Dan Allah malam, wannan halin in ba manzon Allah ba ma wa ma zai iya shi? Wannan fa shine annabin mu. To ana so ne ku san shi, ku ɗabi'antu da ɗabi'unsa, ba ku je kuna ƙarya ba. A an haife shi ne da shayinsa, an haife shi ne da yankakken cibi, an haife shi ne da kaza, an haife shi da tozali, an haife shi da Qur'ani a hannunsa. To Allah ya la'ani mai ƙarya. Yawa, ku zo ku karanta manzon Allah a littafi ku san waye shi. Ga Abdullahi bin Fodio yana gaya muku waye manzon Allah, yana gaya muku shi. Yace wa yusallimu ala sibyan, manzon Allah yakan yi sallama wa yara. In ya zo wucewa ya ga yara yakan yi musu sallama har ya shafa kansu ya wuce. Wa yubassituhum, yakan yi wasa da su. Wala yazjuru ahadan illa an harami, manzo Allah baya tsawa mutum sai ya aikata haramu. Yakan tsawatar maka idan kai ba daidai ba, amma kai haramu, kana aikata haramun zai tsawatar maka, baya wasa akan wannan. Wa yusamma dawabahu wa silahahu wa mata'ahu, yakan kira sunan dabbansa, dabba yakan mata suna. Ai sunan kamar dabbansa akan ce mata baraka ko buraka. Sunan takwabinsa yakan yi suna wa kayan yaƙin sa, yakan ce sunan wannan kaza ne a wasu lokuta. Wa mata'ahu, aka kayan da yake mu'amala da su, kayansa. Wala yanamu illa idza da'athu alhajatu, manzon Allah baya yin bacci sai idan bukatan baccin ya kama shi. Ka sa akwai mutumin da duk inda ya zauna kawai da ya kama gengedi ha haka ko ya baje. A shi manzon Allah yakan yi bacci amma sai idan baccin ta kama.
Ba ko da yaushe kawai zauna bacci zai yi ba. Fa yanamu ala janbihi al-ayman, yakan yi bacci ne amini a ɓangaren sa na dama. Ghayra mumtali al-batan min at-ta'am, baya cika cikin sa dam. Manzo Allah baya cika ciki ya ci ya ci ya ci he ya koshi har baya, a'a, yakan ci ne dan daidai min at-ta'ami na abinci wa sharabi, sai ya sha ruwa. Wala yattakhizul furashu al-murtafi'a, baya ɗaukan wajen wato ainihin abun bacci yayi gado a can sama, a'a, dan daidai yake yin sa. Bai irin kamar irin gadon bono can sama kenan ko irin gadon da ake da mai matakala ɗin nan, to manzo Allah da gadon baccin sa can kasa yake. An ji wannan? Wa yada'u khaddahu ala alwisada, amma yakan sanya kumatunsa akan fulo idan zai kwanta, yana da fulo. An ji wannan? Wannan shine rayuwar fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka kara mana son annabinmu. Wa yanamu awwalal layli, yakan yi bacci ne a farkon dare. Wa yaqumu nisfahu, sai ya tashi can tsakiyar dare irin ƙarfe 2 ko ƙarfe 3 sai ya tashi. Hina yasihu dik, a lokacin da zakara ya cara awwalan na farko sai ya tashi. Kana yuhayyi at-taharata was-siwak, to yakan tanadi abun tsarkinsa da ruwan wankansa da aswaki. Ka ji rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya aswaki, sai ya ɗauko butansa, baya kallafa mu wani ma, bai cika sawa a masa aiki ba shi. La yakilu zalika ila khadimihi, baya wakilta mai masa hidima ya sa shi hidima illa li laruratin, sai halin lalura. Hasa akwai mutumin da ko a shago yake shi da yaron shagonsa, komi ne, je ka yi kaza, ɗauko kaza, yi kaza, yi kaza, yi kaza. Manzo Allah baya son a dinga yawan masa hidima haka saboda gudun girman kai. Sai dai kaga yana yi sai ka je ka sa hannu. An gane? Wannan fa shine rayuwar annabi. Yau haka shehu ne suke? Su fa shehu ne suna so suna ajiye takalmin su ku ɗauka, yana tofar da yawo ku bi a 15 ku je ku tare. Ba haka ba ne? Akwai shehun da idan ya tofa yawo fa rige rige ake yi na tsaron yawunsa. Akwai wani tsoho da ya taba bani labari, yake cewa a shekaru baya, kamar shekaru 40 baya, ya ce wani shehu a garin nan, shehu daga cikin shehu ne na garin nan, akwai lokacin da idan aka ce maka watan maulidi ya kama, ya ce da ka ga mutanenmu, abin nufi wayannan Fulani na ƙauye, ƙauyawa, kwarijawa suna shigowa. Ya ce maka za su zo wajen manjan Bauchi. Haka ne? Ya ce maka wai zai zo wajen manjan Bauchi. Ja mu je Bauchi ne, can wajen manjan Bauchi. Can ja mu je mu. Ya ce ka sabon da ake yi? Ya ce idan suka zo, iya abin da za su yi, za ka taho ne misali wani zai kaɗo da saniya ɗan maraƙi zai kawo. A gidan wannan shehun za a sa a yi abinci miyan kuka, in an mata mutunci ne a sa mata manja ko a yi miyan kuɓaiwa. Idan shi manjan Bauchin ya fito, haka za ka ga ana ribibi. Ya fatiha da salatul fati sai a ebo ta a jefa ta, sai tofo, sai kaki. In ya tofo kakin nan kawai sai ya tofa, in ya tofa kawai sai a gauraya a miyan nan. Ko yawu, in ya tofo yawun nan kawai sai a gauraya a miyan nan, wallahi su cinye take. Malam, wannan abun fa ya faru. In ƙarya aka masa, ai Allah na gani, kuma za mu je gaban Allah. Yawa, in dai yi alola a cire yake alola nan kan ni na sani, na san wannan, ni ma na gani da idanuna. Yawa, okay, kai kun yi maƙwabtaka da su. Yawa, kai ka gani, ni ma na taba gani da idanuna a tire, a tire yake yin alola ake tarewa sosai ƙwarai da gaske. Wannan haka yake, suna shanye ruwan alolansa. Allah ya sawake.
Idan ruwa ya sha kuma sai an surka.
In ruwa ya sha sai an surka a raba wa mutane.
Sai an surka.
Allah ya sawake. To ka siffanta manzon Allah ga yadda yake, ga yadda shehunan suke. Shin sun ɗauki dabi'an manzon Allah? Sun ɗauki koyarwar manzon Allah? Manzon Allah gashi abin da muka karanta a cikin sabon sana ya gane shi. To su wa'annan shehunan ba sa yadda sai an tantance su tsakaninsu da muridai. Kaji ɗaya? Manzon Allah na tara don alolansa? A'a. Su fa ana tara nasu. Manzon Allah baya sa wani ya masa aiki, su fa komai yi musu ake yi, ba su da sana'an yi.
To wannan ɗabi'ar da aka ranto, kaga wannan ɗabi'an yan ɗariƙa ne. To wasu cikin malaman sunna suna neman su ranto abin su kawo shi cikin sunna. Ya zama duk abubuwan su za su ɗaura ne wa ɗalibansu. Ɗalibi ne dai ma ce fanan gidanka. Ɗalibi ne in ka ci nama a gidanka ɗalibinka ne. In ka hau mota kuɗin ɗalibinka ne. In ka canja riga ɗalibinka ne. In ka sayi littafi kuɗin ɗalibinka ne. In ka sayi riga kuɗin ɗalibinka ne. In aka ga hula a kanka ɗalibinka ne ya saya maka. Takalmi ɗalibinka ne. Allah ka tsare mu da mutuwar zuciya. Allah ka tsare mu da mutuwar zuciya. Allah ka tsare mu da mutuwar zuciya. Allah ka raba mu da kaskanci. Ni dai ya Allah, ya Allah, ina roƙon Allah, Allah kar ka samu mutuwar zuciyar da dan yi tunanin wani sai ya bani wani abin da nake jira sai da shi zan rayu. Allah ka raba ni da wannan mutuwar zuciya. Allah ka tsare mu da mutuwar zuciya. Wallahi malamai ku saya wa kanku yanci. Yawa. Ku saya wa kanku yanci. Ni dai ina faɗa ina ƙara faɗa, babban taimakon da zaka mun in kana neman ka taimake ni shine in na baza kayan sana'a ka zo ka saya. Wallahi in ci riban naira 1000 wacce wahala ta ce, wallahi ta fi mun alkhairi akan kamun kyautan 10,000 a matsayin sadaka, dan bana ma karɓar sadaka ne. Amma wannan 1000 nakan ci ta hani'an mari'a kuma da izza. Hankali na a kwance. Hankali na a kwance. Yawa. Shi yasa nakan yi katanga wa ɗalibai in ce bana son shishigi. Kada wani ɗalibi ya mun riga malam masallaci. Yawa. Ni in ka gani da riga ni nake ɗinka kayana, kuma ba ina kiran ka ka ɗinka mun ba ne ba. In ka kama baran karɓa ba. Dan naka kashe mun zuciya ne. Yawa. Ba na jiran kuɗin da zaka tara a masallaci bai da kes da ni, ba ni da kes da shi. A ni na fata ne yadda ka ba da sadakar 1000 a masallaci, ni ya za in ba da 1500. Yawa. In kai baka karanta makarantar da kai akai, ai ni na karanta na gani. In kai gaya maka falalan akai, ni ai na karanta ne na san falalan. To kuma sai in jira da kai nake jira tukunna ka bani kafin in rayu. Wallahi wannan abin da malaman sunna suka ɗauka wa kansu wallahi fitina ne. Malaman sunna na gaskiya suna eban dukiyarsu suna aiki wa al'umma ne. Amma malaman sunna na 419 suna jira ne su fake a bayan taimakon al'umma, sai a kira ka akan a zo a taimaka wa masallaci. In aka ba da 100,000 sai a aikin masallacin na 50,000, sai a ci naira 50,000. Ku kuka ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, an rantawa Allah rancan, amma a gefe guda kai aka rantawa. Ka zo kana ci da addini ne wannan. Ku tsaya akan sana'anku, ku nemi sana'an yi. Ku daina takurawa wane wa ɗalibanku. Ɗalibinka yana fama da kansa, ka jibga masa cefanen gidanka. Ɗalibinka ka jibga masa saya maka takalmi. Wai malami za a yi tafsiri ne, wai malamai suna jiran wai aka musu manyan riguna a ɗinka masa riga. Malami zai yi tafsiri fa za ka samu wani mai kuɗi ne yake ɗaukar nauyin kayan da zai saka a tafsiri na kwana 30, kowace rana da kayanta. Ga mayunwata nan a cikin gari. In kai malamin Allah ne ka gaya masa mana, mu ba malamin ado ba ne ba. Ka je ka ɗauko set 100 a lokacin da ina da makwabtan da ba sa cin abinci. Albazazzaranci ne wannan, ka bar ni dan ɗinka kayana. Ku tattara kayan ku kai kasuwa. In kana so ka ɗauka kaga cin irin wannan kayan ya maka, ɗauki kala 9 mana ko kala 10. An kawo set 100, ɗauki kala 9, ɗebi 90 ka kai kasuwa ka sayar. Ka zo ka sayi shinkafa ka raba wa makwabtanka. In ta kama fa sai ka karɓa kenan. Amma wallahi abin da malamai suke wallahi ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne ba. Ba daidai ba ne ba. Sadaka ku ji tausayin al'umma, ku tausaya wa al'umma, ku tsaya akan sana'anku. Ku yadda da cewa ku je ku yi sana'a, ku koyar, ku karantar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan je yi sana'a ne, kasuwanci ya dawo. Ya zo ya karantar da mutane, har kasuwa yana zuwa yana yin wa'azi. Mu kuma yanzu Allah ya mana aminci, kana zaune ne. Kana zaune ne zaka yi karatun. Duk darajar da Allah ya maka baka gani ba. Tama kun ɗauki masifa kun kallafa wa kanku. Malaman Allah ba sa barin mutane su ciyar da su, su suna da sana'an yi ne. Malaman Allah suna hidima wa addini ne dan Allah, ba wai dan su yi achieving na wani abu ba a cikin rayuwarsu. Yawa. Sai yasa ni na ɗauka kai na wani ka'ida, in ka ganni da riga ni na sayi abuna, in ka ganni da hula ni na sayi abuna, ban yadda ba. Yawa, amma zaka taimaka ka taimaka ta wani waje, amma akan kaya a'a ban yadda. Yawa. Saboda malamai sun maida abin ya zama sana'a a wajensu.
In ka gansu da riga, ɗinka musu aka yi. In ka gansu da hula, ɗinka musu aka yi. In ka gansu da takalmi, ɗinka musu aka yi. Ni ban ga dalilin alfahari akan kaya ba. Ban ga dalilinsa ba. Dan kana malami ka ce ka tara set 50, hulunan ka sun kai 70, iya kuɗin wanki ma ba ya dame ka ba. Iya kuɗin wankin hulansa ya dame ka. Kullum ka ɗaura wa kanka durin da kai karatu ya kasa sabon kaya, wallahi talaka ɗinka wa kanka bala'i. Ka kira masifa wa kanka, ka kira ruwa wa kanka. Saboda haka malamai, ku ji tsoron Allah, ku daina gasa akan sa kaya, ku dinga gasa akan karantar da addini, ku dinga gasa akan karantar da sunna, ku dinga gasa akan karantar da tauhidi da aqida. A daina gasa akan sa kaya. Yawa. Shine daina gasa akan sa kaya. Yawa, ba ina magana ne akan cewa in Allah ya baka karkasa ba ka saka, amma an mai ana so a mai da abin ya zamo shine baitul qasid. Ado, duk kayan duk wazin da dangi da rigansa. Shirme ne wannan. Wala shirme ne wannan. Yawa. Ka je ka ɗebo wa kanka duk wa'azin da zaka yi da kaya da kalan hulanta daban. Dole ka shiga bala'i, dole ka koma kwaram, dole ka koma maula. Yawa. Ka ɗauko expensive ɗin da ya fi ƙarfin rayuwarka. Yawa. Gida kana da mata uku, kana da yara 18 ko yara 17. Iya gidan nan me zai ci? Bayan haka ka ɗauka wa kanka kai malami ne, dole kana buƙatan ka dinga sa kayayyaki kuma baka da sana'an yi. Ka ɗauko wata bala'i sabuwa. Ka ce kai malami ne, kana buƙatar rayuwar 'yan siyasa shi kake so ka yi, rayuwar gasa. Yawa. Motarka kana buƙatar a dinga ganin ka a mota ne, baka buƙata a ganka a caɓa saboda kai malami ne. Ka ɗebo bala'i wa kanka. Abinda motar nan da ta ci a sati in baka da sana'a, ta yana zaka samu kuɗin mai ɗin? In dai zaka fita ka je ka dawo, ka je ka yi yawon ka, ka irga abinda motar da ta ci a sati. In baka yawo dai a ce ka ci naira 7,000 a iya sati a jikin mota kawai, banda sabis banda komi. Ka ɗeba kanka bala'i. 7,000 ba zai yi ba. To kaga dole ka nemo wannan, ga gidanka, ga ƙarya da ka ɗauka wa kanka. Shi yasa malamai su fita a rayuwar gasa. Su fita a rayuwar gasa. Ba naku ba ne, na sarakuna ne wannan. Wannan ba naku ba ne, na sarakuna ne. Shi malami abin da aka sani shine karantar da al'umma ko da babu riga mai tsada a jikinsa. Ka karantar da al'umma ko da kuwa da kalarita ne na yadin naira yadi ɗaya 1,000 ne ka karantar. Yadi ɗaya 800 karantar. Ba yadin ne da isar da saƙon ba, wa zai isar? Wallahi Allah ne. Allah ne yake isarwa. Ya kamata ku sani, wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim. Duk wanda Allah ya karama shi, ba wanda ya sai walakanta shi. Karka ce a ai muna bukatan mu ga riga, an ba sun gamu da rigan mu ba akwai raini. A in Allah bai raina ka ba, wanda sai raina ka. Yawa. Shi yasa ni ban taba jin dar ba. Duk mutumin da kaga na mu'amalance shi, wallahi na mu'amalance da gwargwadon abin da na fahimta shine iya fahimta ta. In na ya kuskure, Allah ya yafe mu. Amma ba wani mutum da nake ganin cewa ya isa wai ya iya kawo min tangarda akan abin da nake, ko ya je ya bata ni, ko ya je zai mun shari, ko zai wani abu wai saboda zai bata wannan karantarwa, wai zai yi sanadin haka bari ya dakusar da magana na adena ji. Dama ba ni na daga maganan ba, ni na kai magana inda yake zuwa. Ai magana ce wanda idan kana so saƙon kai isa, kai gaskiya, kai amana, kai ikhlasi. In kai wannan, Allah shi ne daga maganan ya kai. Haka ne? To yadda a yanzu abin da nake dan kamantawa na gaskiya Allah yake daga magana yake kaiwa, ran da na daina wannan gaskiyan haka kuma Allah zai dakushe magana ni nake kaiwa. Wallahi yan social media ba ku kuke kai maganan ba, yan shiyarin wallahi ba ku kuke kaiwa ba. Ni ban taba ce ma wani ma kai shiyarin din abin da nake yi ba. A'a, sai dai mutum ya kira ni ya ce malam muna yin shiyarin din kaza, ce to Allah ya saka muku da alkhairi. Yawa. Taba ce maka in kira kan ce maka ka dinga shiyarin din karatu na akan me? Saboda me? A'a, akan kai naka daga karatun? A'a, in ka ga ya maka ka je kai, ni na yi abin da zan iya ne. Da na yi abin da zan iya kuma nan na tsaya. Shikenan. Kuma ina yi ne ba wai dan in gamsar da kai ba, ina sauke nauyi ne. Nauyi ne wanda Allah ya daura mu. Ina yi ne dan in saukar. Saboda haka idan na saukar Allah shi dai isar. Ba ruwana da cewa a'a kayi following, kayi sharing, a'a kayi wane ne. Wallahi tallahi kai ka ji wannan. Wannan ba cikin lissafi na. A cikin lissafi na. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu kyautata niyyar mu. Malamai ku ji tsoron Allah. Allah ku ji tsoron Allah. Wannan mu'amala da aka ɗauko shi ake yin sa wallahi ba mu'amalan ilimi ba ne kwata kwata. Yawa.
Malamai su shahara da cin kafa da munafurci da cin kafan juna da munafuntan juna da annamimanci da sauransu. Wallahi wannan ba ɗabi'an musulmi ba ne, ba ɗabi'an kuma malami ba ne ba. Yawa shine Allah ya shiryar da mu, Allah ya daura mu akan daidai. Saboda haka mu kiran da muke shine malaman Ahlus sunna su gyara ɓangaren su, malaman bid'a ma su gyara ɓangaren su, malaman bid'a ma su gyara, su ji tsoron Allah, su daina bid'a, su dawo kan sunna, su gyara ɗabi'ar su. Allah ya datar da mu. Ina ga insha Allah ta'ala sai mu dakata haka. Abinda muka faɗa ya zamto na daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kurakuran da muka yi Allah ya yafe mana. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Lokaci ya ja sosai, akwai mai tambaya? Babu? To ina ga sai mu dakata haka, lokaci ya ja. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai wani sati idan Allah ya kai mu da.